أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mun dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A wannan wani ɗan takaitaccen wato tattaunawa ne da nake son in ba da ƙofa mu yi shi tare da 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dangane da wannan ibtila'i, ko in ce wannan musiba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana shi a ta kan wahabiya, musibar taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rushe darajojinsa a cikin zukatan al'ummansa, wanda a kwanakin nan kowa ya ga yadda ƙasa ta ɗan ɗauɗumi, yadda ya zama na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun ja daga, sun ce wa wahabiya ƙarya suke, sun zungura goshinsu, ba su isa su taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko su zub da mutuncinsa ba. Su kuma ta yadda wahabiyan ya zama na sun dage suna ba da kariya ga waɗanda suka taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taɓa ƙimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda abin takaici, ya kamata a ce irin waɗanda suka tsaya za su ba da kariya wa waɗanda suka taɓa janabin manzan Allah, bai kamata a ce daga janibin waɗanda suke kiran kansu musulmai ba. Haka sai ya tuna min da ƙadiyar Debora. Debora lokacin da ta yi wannan abin da ta yi, sai ya zama na bayan musulmai gaba ɗaya Allah ya haɗa kalmar mu akan kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu wasu daga cikin malaman coci su suka fito suka dinga alhini, suna ba Debora kariya, suna kare ta, suna nuna abin da ta yi wannan abin abu ne wanda bai kai a yi mata abin da za a yi mata ba da sauransu irin wannan. To yau gashi abin nan ya kuma faruwa mafi muni a cikin musulmai, sai ya zamana kuma waɗansu waɗanda suke da'awan musulunci, waɗanda suke da'awan cewa wai kanwa ƙarya suna bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne suke bawa jahilansu da suka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, jakunansu da suka kai wa manzon Allah farmaki, ya zama na waɗannan mutanen su suke bi. To ala ayyi halin, a yan uwa, kowa ya san ƙadiyar da yake faruwa. Muna magana ne akan batu na wannan bawan Allah na nan garin namu, Dr. Jaki, da ya fito ya yi suka a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da zan gaya muku, alhamdulillah, ko a yanzu aka tashi, wato a zan iya cewa alhamdulillah mun samu riba. Kun san ribar da muka samu ita ce yau ga Dr. Jaki da shi da mabiyansa a kan mimbari. Yau ina kallon wani bidiyonsa yana faɗa yana dariya, ba mu neman taimakon, sai kira Shehu Tijjani, ba mu neman taimakon Shehu Ibrahim Inyas, sai ya kira, sai ya ƙi ya motsa gaba. To alhamdulillah, kun ga ai mun ci riba. Dama mu ba akan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ba muke maka wannan tuhume-tuhumen, akan shugaban halitta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam akan sa ake. Yau ya ji tsoro, baya iya riskarwa ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ko a nan muka tsaya mu, wannan babbar riba da muka samu ta yadda muka hana taɗawulin rashin kunyansa ya haura kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mun samu babbar riba. Yan uwa su yi haƙuri, na ga sun fara kira, ku yi haƙuri, ku yi tunani mana, yanzu na fara karatun, sai mu bar karatun ɗauki kiran ku. Yi haƙuri, ai ga nan battana nan za a buɗe. Ina so kuma a bawa su makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya zama na cewa sun samu sun bugo domin mu ji wani irin darasi suka koya daga wannan rintsi da Dr. Jaki ya shiga da sauran yan uwansu. Kuma alhamdulillah, ribar da muka samu na biyu shine na ga wasu daga ciki waɗanda har waɗanda suka zo a garin nan, suka zo suka taya shi hayaniya, suka zo suka nemi su ɗaga hankali mutanen Bauchi da gwamnati da sauransu, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suka koma wato Taɓaɓɓu ba su samu abin da suke so ba. To su ma na ga wasu hankalinsu ya fara dawowa jikinsu, suna cewa wannan maganar da ake yi, jama'a, ya kamata a bar maimaita ta. O, a bar maimaita ta, ba kun ce tauhidi ba ne? Mun ɗauka ai tauhidi ne, mun ɗauka sunna ce, a yi ta faɗa ana koya wa mutane tauhidi. Eh, ashe kun san magana bata da kyau kuke hana a maimaita ta, kun san bata da kyau kuke hana a maimaita ta. To ala iya halin, yan uwa, mu abin da muka sani, waɗannan mutane mun daɗe muna gaya wa duniya, muna cewa makiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wahabiya makiya manzan Allah ne, ba sa son annabi, ba su da alaka da manzan Allah la min qaribin wala min ba'idin. Su wahabiyan sukan bugo su ce sharri muka yi musu. Kai, ka ji tsoron Allah ba wahabi, ka rasa waɗanda zaka tuhuma da ka ce musu masharranta sai mu. Kai da ka san duk lokacin da muka tashi za mu ba da abu, sai za mu ba da magana a kanku, sai mun karanta ko mun danna audio an ji, sai mun karanta ko mun danna audio an ji, sannan ka rasa abin da zaka tume mu da su ka ce ana maka sharri, muka maka sharri, muka ce maka me? Ku ji tsoron Allah wahabiya, ku ji tsoron Allah. Maganan nan da ake gaya muku ku gyara, ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba abin gaban ku ba ne, manzo Allah masoyin ku ne, ya kamata ku so shi in kuna da hankali. Eh, ya man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul uzma li mughtanimi sallallahu alaihi wasallam. Ya babban aya wacce take mai girma na Allah, amma li mu'tabirin, sai wa mai hankali. Wa man huwa al-ayatul uzma, manzo Allah shine babban ayar Allah, amma li mughtanimi, ga wanda yake neman ganimar duniya da lahira. To kun ga yanzu sun fito sun nuna ba sa neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai baku mamaki, ɗokin da suka dinga kawo wa Dr. Jaki sama da ƙasa, kowa su kawo masa ɗoki, manyan su, yaran su, jikokin su, waye, haka suka zo suka kakkawo mai ɗoki, har da waɗansu wanda suka yi shigowar munafurci, muna sana da su, sun shigo Bauchi, suka yi kaman ba kadiyan ne kawo su ba, amma kadiyan ne. Sun zo suna ta bibiyan kafa, suna ta nuna cewa wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar a taɓa shi, kar a yi masa komai. A nan ne muke kiran gwamnatin Bauchi, muke daɗa faɗa, gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah. Mutumin nan an tabbatar ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi su'ul adabi. Su kansu malaman karan kaf ɗinsu bakin su ya haɗu cewa lafuzan da ya amfani da su ba lafuza ne na ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To gwamnatin Bauchi, kar ki bari mutanen nan su baki tsoro, kar ki bari su baki tsoro, domin ke kin ga fushin su, kin ga me za su iya, amma baki ga fushin kuma masoya manzon Allah ba har yanzu. To mu ba ma ɗaukan doka a hannu, amma muna kiran gwamnati da lallai lallai ta tabbatar wannan Dr. Jaki taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi bai tafi a banza ba, a tabbatar an hukunta shi, a tabbatar an hukunta Dr. Jaki, a tabbatar an hukunta Dr. Jaki. Wannan muke faɗa. Abu na biyu a gurguje, abin da nake so zan yi magana shine, yan uwa, kadiyan nan da ta shafi na wasu yara su biyu a Kano, wanda da suka zo nan Bauchi, sun zo garin su ba wa shi wannan gudumawa. Su shugabannin wahabiyan sun turo su, suka zo suka kawo su akan su bashi gudumawa, sai suka kwashi marar da yake da ita, wannan virus din na kin manzo Allah, maganganun da ya gaya wa annabi, sai suka koma garin Kano, sai suka je kuma suna maimaitawa, suka je suna maimaita wannan maganan, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba abin da za mu ce sai dai nas'alullah salamata wal afiya. Maganan su mafi muni suka maimaita. Gwamnatin Kano ta yi yunkuri ta ƙarƙashin kwamishinan na addinai, ta ce lallai lallai a tabbatar waɗannan an kamo su, an zo an hukunta su, an musu shari'a. Amma kun sa abin da zai baku mamaki, wahabiya kawai sai suka shiga suka fita, suka shiga suka fita. Billahi alladhi la ilaha illa sai da suka tabbatar ba hukunta yaran nan ba. Yaran da an kama su tabbas, dalili duk wani wanda yake ce ma ba a kama su ba, wai an ce wai ɗayan su ya tafi Saudiya, ƙarya ne wallahi. In ya tafi Saudiyan, sai dai in ajiye jiyan suka yi mai komai da komai, suka yi roshin, suka dora shi a jirgi, suka hankaɗa shi ya tafi. Dalili, ba yanda za a yi gwamna da kansa, gwamna ya fito ya yi magana ya ce waɗannan yaran mun kama su suna hannu, daga baya kuma a samu security wai sun sake su, wai dama ai ba su kama mutum ɗaya ba, ɗaya ne kawai suka kama. Wanda abin da zan gwada muku shine ta yadda za ku gane ƙaryansu, ku kalli shi bidiyon wani yaro da aka ce yaron da ya tafi Saudiya, kawai yana cikin mota. Haka Saudiya take, kawai kana ka kulla kanka a cikin mota, ka tara kanka, ba wanda ya ganka, wai ya sa harami, wai labbaik Allahumma labbaik. In kun ji ya ce ga mu nan, an ce an kama mu, ga mu nan, ma'ana yana nufin shi da dan uwansa. Kwatsam yau kawai sai ga bidiyon dan uwan shi kuma yana hannun DSS. Kwatsam sai ga bidiyon dan uwan yana hannun DSS. Dan ku gane abin ƙarya ne, bari ku ga, zan nuna muku gashi. Abubuwa ma komai kusa gida gashi.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don ku gane musibar da ake ciki, yan uwa, a gane musibar da ake ciki. Bara zan kashe data saboda masu kira ba fara kira ba tukunna, su haƙuri. Na ga mutane suna ta kira. To kun ga fa bidiyon da
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
To kun ga.
Bayan haka, yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. 'Yan uwa musulmi, muna kan hanyar mu daga garin Jidda zuwa garin Maka don yin umara cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana cikin mizani na ayyuka na gari. 'Yan uwa, akan wannan hanya, kafin mu isa garin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. To kun ji abin da ya faɗa, ya ce muna kan hanyar mu daga garin Jidda zuwa Makka. Ba abin da ya faɗa ba kenan? Ma'ana shi da wa? Shi da ɗan uwansa da suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi suna wannan yaron, me sunan shi? Is shi to Hotoro yake ko wane ne wannan yaron? Me yake sunan shi? Baffayo Hotoro. Shi yake wannan magana ce wanda shi da ɗan uwansa, kun ji ya faɗa ba, muna kan hanyar mu. To bari ku sha mamaki, bari ku sha mamaki ta yadda ku gano munafurcin abin. Bari ku ga. To ga ɗan uwansa kuma ku kalla.
إن الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ɗaukacin al'ummar musulmi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan samun kiraye-kiraye mabambanta, musamman ta ɓangaren hukuma, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa jagora cikin gudana da kuma tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Wannan shine addu'a mu. Muna so mu yi wani takaitaccen jawabi ne da yake da alaka da wani yanki ko gutsire na bidiyo da yake yawo a social media, wanda wasu suka fahimci cikinsa akwai taɓa alfarmar Annabi Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yanzu muke so mu yi takaitaccen ƙarin haske da kuma shelanta barranta daga duk wata ma'ana, daga duk wani zance da wani musulmi cikin shi zai fahimci cewa akwai taɓa alfarmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan sauti ko wannan magana ko wannan mataki matsaya, muna barranta daga gare ta. Muna tabbatarwa da al'ummar musulmi cewa abinda muke kudircewa, muke bautar Allah da shi, shine babu wani abin bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah subhanahu wataala shi kadai, kuma dukkan wasu dangin ibadu ga Allah subhanahu wataala suke, wanda daga cikinsu akwai neman agaji da neman biyan bukatu. Wannan shi ne abin da muke tabbatarwa, amma duk wani musulmi yana da haƙƙi ya ce cikin maganar nan taka.
To kun ga sun yanke maganan. To wannan bidiyon daga hannun jami'an tsaro ya fito. Su suka ɗauka, su suka tura, a kuma yana tsare ne yanzu a hannunsu tun ɗazu kai da rana. To amma abin da zai baku mamaki, kes ɗin da muke ji, an ce ma an sake shi ma a gidansa zai sha ruwa. Don ku gane wai aikin da Wahabiya suka yi na bawa wanda suka zagi Annabi kariya a ƙasa. In an ce makiya manzo Allah su ce an musu sharri, to gashi shi wannan da yayi zagin sai suka lallaba shi, suka dukunkune shi, suka sa shi ya raɗa wani farin ihrami kaman gawa, wai shi ya tafi Saudiya, wanda wasu suna da raɗin cewa lallai ƙarya ne, yana ma ƙasar. To amma alayyan za su iya ɗaukan shi su kai shi Saudiyan, aje sun ɗauke shi sun kai shi. Gabar hatta kai haka, wanda suka yi zagi suka taɓa mutuncin manzon Allah a cikin ku, ku rufa musu asiri, ku ɗauke su ku yi smuggling ɗinsu, ku fita da su ku kai su Saudiya. Idan kun kare su a nan, kuna ganin ba abin da zai taɓa su, a gaban Allah za ku kare su? A gaban Allah za ku kare su? Yara ƙananu ku sa su su zo su yi maganganu na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, a kama su, za a kawo su gaban hukuma a hukunta su, ku shiga ku fita. In kuma wasu ɓangare ne suka yi da ku ake zaƙin baki, ake ƙoƙarin tarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarya kuma ashe kuke, munafukai, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin ta yadda zaka gane cewa Daga wahabiyawan ne suka shiga suka murɗa abin daga sama. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, muna ƙoƙarin tattara information akan duk wanda hannunsu ya shiga wannan abin. Matukar abin ya fito mana, sai mun fito duniya mun bayyana su karara. In wani mukami ne suke nema, sai mun bayyana a duniya. In Allah ya yarda, ba masoyin manzo Allah da zai ƙara zaɓen su. In wani abu suke nema, Allah ba zai ba su abun ba, Allah ba zai ba su abun ba. To alhamdulillah, wannan shine zai bayyana maka asalin abin da yake faruwa a nan garin Bauchi da Dr. Jaki. Domin me? Dr. Jaki, in kun lura, ya shiga damuwa. Mutumin da kace baka neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me kai ka nemo taimakon wasu kaskantattun bayi kace su zo su kawo maka doki? Kai da baka neman taimakon annabi, baka san na manzon Allah, sai ka ɗebo wasu kaskantattun bayi su zo su kawo maka taimako. To wannan abin da kuka ga ya faru a Kano shine wahabiyan suka yi dafifi, manyan su suka zo suke so ya faru a Bauchi. Gwamnatin Bauchi su yi mata barazana kar ta shiga, kar ta ɗauki mataki akan Dr. Jaki. Kuma wallahi kun yi ƙarya, wallahi kun yi ƙarya. Za ku sha mamaki akan wannan kes ɗin. Dole Dr. Jaki sai an jawo shi ya zo ya zauna. Wannan zagin da yawa manzon Allah sai ya buɗo shi a littafi, sai ya buɗo shi a littafi, sai ya buɗo shi a littafi. Wani tauhidi ne ba ku dama? In gaskiya ne su waɗanda suke cewa wannan kalmomin da ya amfani ba su dace ba, to in gaskiya ne, in kara tauhidi ne, kuma ku yi amfani da kalmomin mana, kuma ku yi amfani da kalmomin mana. To kun ga abin da yake faruwa kenan. Waɗannan yara wahabiya sun yi smuggling ɗinsu, sun fitar da su da hannunsu da saninsu da yunƙurinsu aka yi wannan abin. Kuma wallahi muna gayawa waɗannan hukuma, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Waɗannan mutanen sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barin su ku sake su, ku dinga yin aikin ku da umarnin wasu, to ishara ne na cewa nan gaba duk wani wanda nashi yayi laifi, ba ku isa ku ce za ku kama shi ba. Dan in kun kama shi za a yi bori. Ba ku da yancin ku kama wani. In za ku kama mai laifi, to sai dai ku kama kowa da kowa, ba ku ware wasu mutane su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku juya baya ku ce kun bi bayan su, ku su kuke bin bayan su, ku su za ku tare su, za ku kare mutuncin su, su taba annabi. Kuma a ce waɗanda suka kama su kuna musulmai. Gudunmawar da za ku iya ba annabi kenan, kuna musulmai, ku kama masu zagin manzon Allah ku sake su, ku kama masu zagin manzon Allah ku sake su. So ala ayyi halin, duniya dama mu a yanzu babban burinmu shine ta fahimci cewan wahabiyya makiya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake ƙara tabbatar mana, gashi sun yadda yan uwansu sun yi zagi, sun yadda yan uwansu sun ci mutuncin manzon Allah, amma kuma duk da haka suke ba su kariya, suke neman goyon bayansu, suke shiga suke nema musu alfarma. To ala halin, duniya ta fahimci wannan, duniya ta fahimci wannan. To amma muna faɗa, Bauchi ba Kano ba ne. Eh, Kano kun yi naku, insha Allah ku jira mu kuma ku ga namu me zamu. Eh, Bauchi ba Kano ba ne, insha Allah. Wannan abin da ya faru, in Allah da ba zai faru a Bauchi ba. Mu dole sai an ɗauki mataki da yardan Allah, da yardan Allah, insha Allah. Dan na ga Dr. Jakin kullun ya ƙara ramewa yake. Kai haƙuri, gwanda ma ka dinga cin abinci sosai, ka daina wannan ramar. Rama tukunna, baka ma fara ramewa ba yanzu, Dr. Jaki, baka fara ramewa ba, rama tukunna insha Allah. To da aka yan uwa, maganar da yake akwai zan rufe da ita kafin na buɗe layi, dan ba wani dogon magana ne nake so in yi ba. Ina son mu ji yan uwa su ma za su bugo su faɗi ra'ayinsu dangane da wannan kiyayya da wahabiya take gwada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ye hikimarsa? A ina suka samu wannan kiyayyar haka da zai zama na cewa waɗansu su yi zagi manzon Allah a cikin su, amma su ɗauke su su ɓoye su, da irin wannan kiyayya da suke gwada wa manzon Allah? Kamar yadda wani malamin su yake faɗa, ba a tawassuli da annabin, kai tawassuli da annabi kai arne ne, amma kuma za ka yanka Allah dan jinin ragon nan, Allah dan jinin ka za ka mun, amma in ka ce Allah ka yi min dan annabi, sunan ka arne. In ban da addinin wahabiyanci, ina ake samun wannan damsul basirati? Kwakwalwa kaman kwakwalwan kifi haka Allah ya halicce ku da shi, ba ku da tunani, ba ku da basira. So Ubangiji Allah ya ganar da su in masu ganewa ne. Amma dai wannan mun haska wa mutane wani abu, karatu ne muka yi shi a ɓoye a ɓoye. Wannan zai zamanto cewa idan mutum yana da hankali ya gane an cewa al-isharatu takfil aqil. Mutanen da aka ce suna Saudiya, to a ina aka tsinto ɗaya? A ina aka tsinto ɗaya? Ga ɗaya shi kuma yau da yamma an kama shi, ya fito yana ƙaryata kansa akan abin da ya faɗa. Ba mu duk wani abu da aka ce zagin annabi ne mun barranta da shi. Bayan kayi zagin ka fito ka ƙaryata kanka haka.
To ala iyalin ko yanzu duniya ta gane sun fito sun karyata kansu, Allah ya mana magani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello.
Hello.
Assalamu alaikum. Hello. To wannan bajin ka bara da wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, sai ka dan daga murya malam. So ala iyalin yan uwa, akwai abin da nake so da Allah ya haƙuri kafin na ci gaba da ɗaukan waya, barin karanta mana wani abu wanda yana da matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da muke tare?
Eh, kuna magana da Abubakar Sadiq.
To na mala Bakar Sadiq.
Daga jihar Niger.
To bismillah.
Gaskiya wannan abu ne muna da jinjina da irin ƙoƙarin da kuke yi na tabbatar da cewa an ɗauki mataki akan wannan wawa da ya wannan sakin baki. Sannan muna ƙara ba mutane haƙuri akan a bi komai a hankali a kai ƙarshen dukkan wannan matsala.
Gaskiya ne wannan, gaskiya.
Amma gaskiya a nan dai jihar Niger, gaskiya ba ma farin ciki da wannan wawancin da wannan bawan Allah ya yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Don gaskiya abu ne wanda bai dace ba, ko ya ka kamar irin wannan magana abin da reni ne, gaskiya reni ce.
Gaskiya ne.
Barantana ce fiyayyen halitta, fiyayyen halitta ya fi ƙarfin haka. Eh, gaskiya muna godiya kuma muna sauraron duka program ɗinku kuma muna karuwa sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya dafa, mun gode.
Amin.
Assalamu alaikum.
Allah barakatuh.
Akan Allah, sannun ku da ƙoƙari.
Yawa, sannu, alhamdulillah.
Masha Allah. A da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah. Na ga kamar ana yin live video ne yanzu ko?
Muna live video akan wato kiyayyar da wahabiya suke gwada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin gudumawa da suke bayarwa wa waɗanda suka zagi annabi a cikin su ta hanyar smuggling ɗinsu su fitar da su waje.
Ok, to sunana Adam Sadiq, ambassador daga garin Kano.
To na'am.
Wato abubuwan da suka faru na cin zarafin shugaba, mu Kanawa abin ya ba mu mamaki fiye da inda baka tunani. Dalilin da ya sa muke faɗin haka kuwa shine kamar irin abubuwan da aka san Kanawa da shi, musamman abin da ya shafi ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To sai muka ga wannan abin da ya faru, mun yi mamakin yanda juya abin, sannan kuma aka ba mutane kariya, aka danna magana, ba wai dannewa da niyyar cewa idan an maimaita abin in abu mara kyau, in an maimaita shi ba kyau, irin wannan sigar ba. A'a, danna abin ana ɓoye shi, ba a son al'umma san irin munin abu, saboda irin ɗaurin gindin da irin kariyar da suke samu.
Shi ya Wasu da har suka yi smuggling din masu zagin annabin a cikin su suka fita da su.
Wani abin yake ba mu mamaki. Yawwa, to abin da yake ta ɗaure mana kai, misali kamar abubuwan da suka rinka faruwa a baya na wasu mutanen da ake cewa an zagi annabi, to sai zama kamar an yi amfani da gidajen rediyo, ba wai a saka maganar ba, ka fahimce ni, tunda maganar in an ce za a sa ta kamar za ta zama mu za mu rinka jin ba daɗi, in masoyin manzon Allah ba zai so a rinka maimaita abin ba. To amma kamar malamai da suka rinka shiga gidan rediyo su ta nanatawa an zagi annabi, an zagi annabi. To yanzu kuma muna kallo gashi an zo an yi wa manzon Allah zagi na keta na shiga na keta alfarmarsa, wanda duk masoyin manzon Allah ya ji wannan kalaman zai ji ba daɗi, zai ji abin ya masa ciwo, zai ji zuciyar shi tana kuna. Amma yau a garin Kano ba mu ji malamai sun fito suna huɗuba akan wannan mummunan abun ba. A garin Kano ba mu ji Gidan rediyo an shiga an siyi filaye.
Idan ka ji abin da na faɗa, Mal Adam, in ka lura, waɗansu wanda aka samu masu zagin annabin a cikinsu su ne ya kamata ana tsammanin yadda suka fito akan mimbarori suka yi waɗancan abubuwan su yi wannan karan, kuma sai suka yi shiru.
Na'am.
Sai zama an samu masu zagin manzan Allah a cikinsu, amma kuma sun ɓoye masu zagin manzan Allah, wasu ma sun zirara su a buhu, sun yi smuggling ɗinsu, sun fita da su kamar su.
Yawwa, yanzu akramakallahu, abin da muke dubawa kamar irin haɗin kan da ake samu idan aka ce an taɓa manzan Allah, ba yana nufin an taɓa wata ɗariƙa ba ne ko an taɓa wani ba, a'a, dai har ka yadda manzon Allah shine shugabanka, kuma shine aji na farko a duk duniya, kuma shine Allah ya fifita a kan komai da kowa, to haƙƙi ne ka fito ka kare mutuncin manzon Allah. To sai muka ga cewar duk yawancin wanda muke tunanin za su iya fitowa su tinkari abin, ko da a da baki ne, ko da da dukiyarsu ne, ko da da wani tallafi wanda dai zai nuna cewar sun fito sun ba da gudunmawar su wajen kare manzon Allah, sai muka ga an yi bacci wannan karin. Wannan abin ya dora a kan
Ba batun bacci ne, ai yanzu akwai mutanen da suka yi maganganu yanzu misali, wanda sun yi maganganu suna nan kuma da su ake ta gwagwarmayan irin waɗannan a nan kanan ma. Zan iya baka misali, Shakar Maɗata, tun da ake wannan gwagwarmayan waɗannan da waɗansu manya-manyan mutane waɗanda su suka yi ta shiga suka yi ta fita batun har aje a kama yaran, kuma an kama su. Shi ne batun da ka ji hatta gwamna ya fito da kansa ya faɗa a rufe tafsirin Shan Abubakar na Sidi cewa an kama waɗannan yaran sun yi ɓatanci wa manzo Allah, suna hannu. Amma wasu manya-manyan wahabiyya suka shiga suka fita ta sama, suka san yadda za a yi a sake yaran, a yi smuggling ɗinsu a fita da su. Shi kansa wannan ɗayan da aka nuna shi ɗin, da ba dan kila har an ga gwamna ya yi magana ba, shi ma da za a ce shi ma ya tafi Saudiya ko ya tafi Malaysia. Sannan kuma gashi abin da yake faruwa yanzu, ai kaga Bauchi yanda ya zama na cewa gashi an samu wanda ya zagin manzon Allah, amma suka yi dafifi suka shigo don su kare wanda ya zagi annabi, suka juya wa manzon Allah baya, suka nuna annabi bai kai ba domin su kare dan uwansu.
dama
Ko ka fahimci wannan? To waɗannan abubuwan Magana yau, wato mu abin da muke magana a taƙaice, saboda masu kira suna da yawa, a dan ba su dama, abin da muke Wani kira ake da shi wa su waɗannan waɗanda suka tare yan uwansu, ya zama na sun tare su, sun katangance su akan ba za a yi musu hukunci ba, bayan an san sun ɓaci annabi da harshen su, kuma sun faɗa sun yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Duk mun gani. Na malam.
Sannan abu na biyu, kira ake da shi hukuma dan kar ta ɗauki ɓangare, domin kar ta haifar da rikici na addini a garin Kano kawai.
To a dunkule dai abin da muke kira shi ne ya kamata a ce duk dai musulmi ya san haƙƙin manzon Allah yana kansa, kuma ya gane cewar duk abin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, in dai har kana kishin manzon Allah, to ya taɓa ka, dole sai ka fito ka kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, sannan kuma kan mutum ya ɗauka cewar tunda yanzu akwai wani salo da aka ɗan juya wanda mu muna ta kallon abin kuma muna mamakin yadda aka juya salon, shine yanzu ba magana ne ake magana faɗa tsakanin Tijjaniya da Izala ba, a'a, ba magana ake magana kurin, ana magana ne akan haƙƙin manzon Allah. To don haka duk wanda ya san manzon Allah ya masa gata, in har ya yarda kuma yana cin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yarda manzon Allah ne taimako ne, to ya fito ya kare manzon Allah. Mu ji harshen sa, inda harshen zai, inda kuɗi ne fito da abin nan. Sannan kuma magana akan hukuma ta ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Kada ta yadda ta shigar da siyasa a ciki, ta fito ta bawa al'umma
Siyasa ƙwarai da gaske.
Eh, ta fito ta bawa al'umma, ta ba manzon Allah haƙƙin shi, saboda ya cancanta. Kun astaghfirullah, ina maganin na ce ya cancanta kamar na ina sabo ne. Yawa, a taƙaice dai kurin shi ne wayannan abu ne wajibi ne kawai, lazim ne a fito a kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa.
Mun gode, Malam Adam.
Yawwa.
Soyoyin Allah ya saka mana.
To muna godiya sosai, Allah ya gama da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Maulana Shek.
Almajiri, da muke tare?
Shehu, kana tare da Muhammad Abba daga Benue Lokoli, Maulana Shehu.
To masha Allah, Malam Muhammad Abba, wata shawara za Malaman Izala na su ji tsoron Allah, su dawo su kiyaye mutuncin Allah, su kiyaye alfarmansa?
Na Maulana.
Kuma wata shawara za a ba wa hukumar Kano Da su ji tsoron Allah, kar su shigar ko ce wani ɓangare ba, tun da shi badda gwamna, tun da shi gwamna ya faɗa a kama su, wani ɓangare na jami'an tsaron Kano da suka riƙe waɗannan yara kuma suke neman su juya magana, su sake magana.
To rana shi mu dai shawaran da za mu iya ba su shine su ji tsoron Allah kuma su tuna ranar saduwarsu da Allah, saboda Allah ta'ala bai ƙyale komai in ya zo ta alfarman manzon Allah. Tun da kawan matsayin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, su Aliyu, su ma Allah bai bar su akan manzon Allah ba, ya gaya musu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Haka yake.
So don haka muna jan hankalin su a gaskiya da su ji tsoron Allah, alfarman manzon Allah. In ba su tsaya sun kare ba, to lokacin da Allah ya karɓa faɗan da kanshi ba zai zama mana abun alkhairi ba, zai haɗa da kowa da kowa da yi, saboda ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale. Shi yasa mu alhamdulillah shehi mu ya dasa mu cikin ƙaunan Annabi Muhammadu, har ma yana gaya mana a yana su khallul hazla waqtu Muhammadan wa illa tarawna dahara jidda bara'i. To a nan akramakallah muna jan hankalin su da su ji tsoron Allah, kar su yi ɓangaranci, nasu ne suka yi. To don haka su zo su kare alfarman manzon Allah, wanda Allah ya saka muku da alkhairi. Duk kowa ya ga ƙoƙarin ku da kuke ta fama akan Annabi Muhammadu. Wannan dama duka koyarwar Maulan mu Shehu Ibrahim ne. To a nan muna ce Allah ya saka wa malam da alkhairi da sauran malamai, su man Junaidu, su Malam Nasir da sauran duka.
Mun gode ƙwarai mun gode.
Na makarmakallah kuma a isar mana da gaisuwar mu wajen su man Junaidu a karmakallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am tare.
Ashirin Da Abdullahi ne daga Taraba.
Na'am Abdullahi, gurguje, akwai gudu.
Alhamdulillah. Ya ibada?
Alhamdulillah, bar gaisuwan, bismillah, a shiga maudu'i kai tsaye. Malam Abdullahi, ahlan.
Masha Allah. Ya wallahi Maulana, gaskiya ba abun da za mu ce muku sai dai mu gode muku, sai dai kuma mu ƙara faɗa muku a ƙara dai ƙoƙari akan abun da ake yi.
Ana yi insha Allah. Kana kiran da ya kamata ka yi, ka ba wa wahabiya shawara dangane da ɓoye masu zagin manzon Allah da suke yi a cikin su da kuma jami'an tsaro da suke nema a Kano su je su goya wa wahabiya baya don su sa a yi smuggling ɗin wanda suka zagi annabi a fitar da su.
Gaskiya ƙara Gaskiya ya kamata Gaskiya kamata jami'an tsaro su zo su fitar da su, a hukunta su. In ba haka ba ita gwamnatin ma ba za ta samu lafiya ba. Wallahi gwamnatin ma ba za ta samu lafiya ba. Kuma wa billahi azim, wallahi in don manzan Allah ne mu mun ba da rai da jini ga baki ɗayan mu. Wallahi tallahi ko a ina ne sai mun zo mun taya yaki akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ba za mu bari ba.
Mu ba ma kira Ba ma kira da a ɗauki a yi faɗa ko a ɗauki wani makami, amma muna kiran jami'an tsaro da su ji tsoron Allah, da su ji tsoron Allah. Idan suka sake suka juya wa annabi baya, suka karɓi umarni daga sama, to su sani saman ma tana da samanta, ita ce Allah.
So
Lokacin da Allah zai haɗa saman da ƙasan ya makure su akan annabi, ranar da kuma ba mai ceton su sai manzon Allah, ya zamana sun cutar da annabi, sun juya wa manzon Allah baya, to su kiyaye wannan abu. Wannan shine da muke yi.
Maulana afwan.
Allah ya taimaka.
Maulana afwan, ni kam akwai zuciyoyi daban-daban. Akwai
No, na tafi combination. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam, kan ne sannan kuwa.
Sannu.
Barkan ku da program.
Yawa, wane ne?
Sannan kana magana da Malam Awwa daga Abuja.
Malam Awwal, to babban malami ke.
Eh. Ta to ma'ana dai almajiri. Sannan kuma ba abin da za mu yi da anta za mu yi akan wayannan mutanen.
A yi musu addu'an shari'a.
Wallahi to ai wayannan mutanen ne, to Allah ya shirye su, amma dai kai mu yanzu sun riga sun kai mu bango ne.
A yanzu duniya ta gane, ba shakka duniya an gane wahabiya makiya manzo Allah ne, amma a yi musu addu'an shari'a insha Allah, a yi musu addu'an shari'a, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane annabi shi ne babban arziki da babu.
In ba mun tsine musu ba ma jin kwanciyar hankali. Allah Ubangiji shiri wannan wahabiya wannan gaskiya dai, amma asiri duk duniya asirin su ya gama tonuwa. Mu dai mun riga mun gama gani kuma mun san ina ne rufin mu take, mun san ina ya kamata mu shiga. Amma wahabiya dai sun ji kunya wallahi, wannan al'amari da suke yi abun ya wuce tunanin dan adam.
To Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana, mun gode ƙwarai.
Amin amin, Allah subhanahu wataala shirya da su.
Amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Malam Sha'u sai a Tijani da batun kayan lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Allah ni na farko dai suna dan Asabe mai zazza daga filin Black Star, unguwan daji, jihar Niger, cikin garin Mina.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma gaskiya ina farin ciki da kai, na kasance ɗaya daga cikin ɗalibanka wanda baka san su ba.
Allah sarki, to ahlan bikum.
Lallai lallai na kasance daga cikin ɗalibanka tabbas wallahi shehu wanda baka san su ba.
To Allah.
Na daɗe ina sauraron ka dukkan ka sama da shekara 10 ina bibiyan ka.
Allahu akbar.
Kuma tun da kan Maulana Shehu Ibrahim Makari zuwa kan kai kanka zuwa kan Shehu da nabi, ina bibiyan ku sosai gaskiya, na karu da karatukan ku babu iyaka.
Allah ba da asaba muna magana Kan abin da ya shafi Wahabiya, inda suke ba da gudumawa wajen rushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ta
Allah. A tabbas gaskiya tabba abin da musamman abin da ke faruwa yan kwanakin na ga yadda kake ta ƙoƙari da kai da Shehu Nasiru, Shehu Ado Musa, ke ƙoƙari akan wannan abun, wallahi Allah saka muku alkhairi. Kuma gaskiya ni a fahimta ta, tsakanin da Allah ni a fahimta ta gaskiya Izala ta san saka wani tanakudi a cikin wannan abu, saboda kaga kwanakin baya da abin da ke faruwa a Kano, kamar shi kamar kan wannan yaro Abdul Inyas zuwa kan Abdul Jabbar, kaga da ku aka tashi aka yi ta yaki akan wannan abun, sai da ku ganin an yi hukunci da ku aka yi ta wannan abu tun da ka Bauchi ku je Kano ku je ku da aka yi ta wannan abu, sai ku tabbata an yi hukunci akan wannan abun. To gaskiya ya kamata To gaskiya ya kamata Izala su ma an ja su mai adalci, ya kamata su ma su fito, bai kamata su ba don na gaskiya.
Sun ɓoye nasu. Tsoron Allah dan Allah.
Gaskiya da tsoron Allah, domin na kana dukan su da yawa su malaman su a ciki da suke goyon baya, to bai kamata a ce suna goyon baya irin wannan abun ba. Ya kamata ne ko kuka dace kuka yaki namu a cikin mu, to ya kamata su ma su tashi yaki nasu a cikin su bara gurbin su domin a yi hukunci, saboda irin wannan abun gaskiya zaki Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata ana yi ba, zai iya tada wani bala'i a ƙasa wanda bai kamata ba, kuma zai iya haddasa wani fitina ko kuma wani ma abu ya faru a ƙasa wanda ba a san dalilin shi ba, kuma irin wannan abin da yake faruwa ke haddasa shi. Gaskiya Allah sa ka muku alkhairi, Allah ƙara maka basira, kuma Allah kare ka da shirin masu shari.
Allah ya saka.
Kuma Izala kuma gaskiya su yi ka adalci a kowane lokaci. Allah sa ka alkhairi, kuma ina zan ci gaba da bibiyan ka yanzu haka. A tashi lafiya, na gode.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimaki malam, sunana Hamada Dan Borno.
To barka dai. Barka dai malam.
Ina jihar Zamfara.
To masha Allah. Masha Allah.
Game da maudu'in da ake tattaunawa akan salafawa. Shin tambayar da nake son in yi, a cikin salafawa akwai wanda kuka yarda da aƙidar su ko kuma gaba ɗaya kun yi condemning ɗin su ne?
Aqida kaman yaya?
Kamar misali, a kasan ba za a taru a zama ɗaya ba. Ta a cikin masu da'awar salafiya akwai wanda suna kuskure a wani ɓangare, ko kuma gaba ɗaya kun ɗauka ɗaya ne duk ana condemning ɗin su ne? Tambayar da nake.
Ai maganar da muke mun sha faɗa a wajen karatu yanzu, duk wanda ya fito a cikin su ya yi magana na Allah, ya nuna wannan abin da aka yi wa su'ul adabi da aka yi wa manzo Allah baya tare da shi, to ya za ka yi ka haɗa shi ka ce musu duka kai musu kuɗin goro? Wanda ya nuna baya tare da wannan cin mutunci da aka yi wa manzo Allah, dole ka ware shi. Ka fahimce ni? Hello, assalamu alaikum. Wanda ya nuna baya tare da wannan cin mutunci da aka yi wa manzo Allah, zaka ware shi. Wanda kuma ya nuna yana tare da wannan abin da aka yi wa manzo Allah, sai ka sa su a bautaka ɗaya. Shine abin da muke faɗa. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ala iya halin, akwai waɗanda na ga suna ta message ko yin izalan ne ko me su, ku bugo waya mana ku yi magana. Kai da aka baka dama ka bugo waya, idan ka bugo waya ka yi magana a ji me ra'ayinka. In kana ganin kai ba maƙiyin manzo Allah ba ne, a haska a gani cewa da gaske kai ba maƙiyin manzo Allah ba ne, kamar yadda wannan dan uwa yanzu yake faɗa. Wanda ya fito daga cikin izala ya yaƙi wannan abin, ya nuna kyaman wannan abin, bayan da zaka yi ka sashi a cikin bautakan waɗanda suka cewa suka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar da ake, waɗannan mutanen maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka dube su ka jumla mafi yawan su, domin in ba ƙiyayyar annabi ba, me ya kai manyan su su sa a yi smuggling din yaran na fitar da su saboda girman Allah fa? Ku duba wannan lamari. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello, na'am. Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Akramaka Allah, barka da wuni.
Almajiri, barka ne, da muke tare?
Sunana Sa'idu daga Lagos.
To barka ma Sa'idu.
To, muna sauraron program ɗinka kuma muna murna da shi, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i.
Allahumma amin.
Sannan su mutanen Izala Wahabiyya, babban abin mamaki wanda waɗanda ba su san su ba suke ƙara mamaki fiye da waɗanda suka san su. Wannan abun da ya faru, kariyar da suke ba mutanen su ƙarara bayyane, suna kiran kansu musulmi a watan Ramadana wajen tafsirin Kur'ani mai girma. Wallahi ya daɗa ƙara kyama na al'ummar musulmi a wannan ƙungiya ta Izala. Ana kyamar su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, gwamma ganin alade da su saboda wannan abin da ya faru.
Gaskiya ne.
To, ribar duniya da suke nema, wallahi ba za su more ta ba in ma har sun same ta. Wannan abubuwan duka, abin da mutane da yawa ba su sani ba, akwai 'yan kwangilar Yahudawa waɗanda suke nan tuntuni suna munakisa don kare al'ummar musulmi a rarraba su.
Kwarai da gaske.
Waɗanda suka yi ma Yahudawan nan aiki duniya ba kamar Izala.
Sosai wallahi.
Sa'an nan kuma har yanzu saboda tsabar rashin ilimi da bibiyar malamai na ƙwarai, ana ɗiba al'ummar mutane ana watsa su cikin wannan bala'i. Kana ganin mabiya har wasu suna kabbara ana irin wannan izgili wa sallallahu alaihi wasallam.
Annabi su yi kabbara, gaskiya ne wallahi.
Abin ya yi muni. Mu dai muna roƙon Allah kada ya kama mu da bautar wawayen mu Allah.
Amin, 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 amin.
Kuma gaskiya ko mutum ya ƙi tsine musu, wallahi wallahi gaskiya da nauyi ma mutum ya musu addu'a shiga, saboda abin nasu ya wuce misali.
Wannan Wallahi tallahi.
Allah. Wallahi akramakallah, addu'ar shari'a ko mutum ya yi ta da harshe, ni dai zuciyata ba ta kunsar wannan addu'ar. Abin ya yi muni. A ga da ake magana fa sallallahu alaihi wasallam, wallahi ai ba da gangan ba ne, ka san zuciya ba ka iya control ɗinta.
Gaskiya ne.
Ba mu furta addu'ar mu zagi ko tsinuwa ba, amma dai mutum ya furta addu'ar shari'a ga waɗannan miyagun bayi, wallahi ko dai sai dai ya faɗa a baki, amma zuciya shi bata kunsa ba. Ni dai ba zan iya ba.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mu da imanin mu, Allah ya taimaki yaran mu da masu tasowa, Allah ya tsare mu.
Amin.
Kuma gwamnati ta jihar Bauchi da jihar Kano su sani wani naɗe-naɗe da suke yi suna jin tsoro ne ko don duniyar su ne. Wallahi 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 su sani idan wanda nan misali na Kano sauka zai yi, sa'an shi arzikin shi ya sauka cikin karrama manzon Allah, in ya kuskure ya sauka bai yi hukunci wa'annan mutanen ba, wallahi ya sauka a zero wallahi.
Gaskiya ne.
Na gan shi ya roƙi gafara wa musulmi mutanen Kano da ya mulkin su, ya kuma yafe ma kowa. To ya sani duk yafiyar da aka yi mishi, in dai yana da ikon hukunta waɗannan bai yi ba, wallahi ya ka tafi a banza. Wallahi. Gwamnan Bauchi kuma an ce ya tafi umra zai dawo, ya bar wannan mushen yana ta zazzaga bala'i cikin al'umma. Wallahi tallahi gwamnan Bauchi Allah ya taimake shi ya dawo second term. To babban taimakon da zai yi ma kanshi shi ne ya tsaya tsayin daka ya tabbata wannan bawan Allah hukunta shi.
Gaskiya.
In ya yi saku-saku yana saku ga duniya shi da lahirar shi.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya taimake mu, alhamdulillah, Allah ya taimake mu, akramakallah.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa su ji wannan shawara. Assalamu alaikum. Wayar taka. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ana magana ne da Usman daga Bauchi.
Usman daga Bauchi.
Eh.
To ka dan daga murya. Na'am, muna jin ka.
Eh, shi wannan da ya sauka daga Lagos ɗin nan.
Eh, ya haƙuri, kar ka yi maganan wani, kawai ka yi magana da ni, ba ruwanka da wani.
Eh, wannan na gwada karara mutane ba su san addini ba ne, shi za suke ganin cewa
Kar ka yi maganan wani, ban da ni da kai mu yi magana, kar ka yi maganan sa, ai baya nan.
Eh, abin da ya faɗa ne.
Eh, ka yi haƙuri, sai yasa na ce maka ka yi magana da ni, kar ka yi magana da wanda baya nan.
Tunda ni ina
Amma ni da kai yanzu mu yi magana. Ka yi haƙuri, duk da zaka gaya masa ɗin ɗauko ka yaɓa min, ni ina da mayafin da zan ɗauka insha Allah.
Maganganun da ake magana wai a Wahabiyawa sun yi wani ara maganan Yahudanci ko na abu. Akwai Yahudanci da ya wuce ka ce mutum ya zo ya ce ya zo faɗuwa ya kira wani ya ce Allah ne?
Yanzu zan tambaye ka, Malam Usman.
Yanzu idan ka shiga bala'i, misali Allah ya kiyaye, la samaha Allah wa la qaddar Allah, Allah ya tsare, sai su barayi suka shiga gidanka, sai ka kira 'yan sanda, kai shirka ko kai sunna ko kai daidai?
Wannan ba shirka ba ne.
Me yasa ya zama ba shirka ba? Me yasa baka kira Allah ya ce alladhina amanu idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ina ma iyyaka nasta'in din?
Ba alladhina Ba alladhina amanu Allah ya ce ba.
Eh, shi ne nace, wai nace ina ma'anan iyyaka iyyaka
Ai ayan da ka karanta ka gyara tukunna.
To naji, yanzu dai naji.
Allah ya ce allazina idza
musibatun, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka kira 'yan sanda. Da ka kira 'yan sanda, ya ake ciki?
Wannan bai kore makaddara wa Allah ba, ko bai kore ciwon na yi shirka.
Ba maganar kaddara nake maka ba, ana magana ne.
Eh, ban yi shirka ba.
Musiba.
Ban yi shirka ba.
To kuma ya zo faɗuwa ya kira sunan wani yayi shirka, me bambancin ka da shi?
Saboda abu ne da Iya, da bambanci da yawa ma.
Eh, me bambancin? Bambanta mana.
Bambancin sa na ɗaya, lokacin da mutum zai faɗi ba wanda ya sai riƙe shi in ba Allah ba. Lokacin da barayi suka zo ko wanda zai cutar da mutane, ka kira wanda suke ganin zai iya zuwa ya taimake ka a wannan lokacin.
Malam Usman, na ya haƙuri, lokacin da barayi suka shigo, kana kokwantan Allah ba zai iya koran barayin ba, dole sai ka kira wasu?
Shi Zai iya mana.
To in zai iya, me sa ka kira wani?
Saboda asbab ne, manzon Allah ne ya faɗa.
Eh, saboda asbab ne. To baka yadda shi kuma wancan tawassuli yayi da annabi ya riko da sababi ba da ya kira da annabi?
A'a, ba tawassuli ba ne wannan, ba a tawassuli a wannan.
Ba tawassuli da
A wannan wajen ba a tawassuli a wannan wajen.
Faɗa haka? Kai ne ka faɗa ko kuma waye?
Manzon Allah ne ya faɗa.
Ka yadda da manzo Allah ya faɗa cewa idan ka yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun shiga cikin halin matsi suna kiran annabi su yi tawassuli da shi?
In yana wajen ba.
Ko baya wajen?
Babu wannan, ba wannan magana.
Babu?
Babu shi.
Baya ka yadda da hadisin makawo, hadisin Usman bin Hunayfin radiyallahu anhu, wanda ya zo al-Imam Ahmad ya fitar cikin sunan, duk sun kawo shi?
Imam Ahmad baya da littafi sunan ne.
Eh, na ce ina Ahmad dan Musnad na al-Imam Ahmad da sunan sun ka yadda da wannan hadisi?
Imam Me lafazin hadisin da ya
Cewa wani makawo ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance baya gani, sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ma addu'a. Sai manzo Allah yake ce masa sallallahu alaihi wasallam, yace da kai haƙuri da shi yafi. Yace wa manzo Allah, a'a, ni dai abin addu'a. Manzo Allah ya koya mai addu'a, yace in ka je ka ce Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyir rahmati ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inni atawajjahu ilayka ya rabbi.
Ba haka lafazin hadisin yake ba.
Eh, amma dai ko ma me dai ka yadda da hadisi?
Ba haka, a'a.
To fa Lafazin.
Ba haka lafazin hadisin yake ba. Hadisin tabbatacce ne, manzon Allah barka su tabbata a gare shi ce masa ka zo, in ya zo Da ya zo ya ce masa yayi nafila.
A'a. Na jawo ka ce ba haka ba.
A'a.
A'a, ga
Ka ce atawajjahu, wannan ciwon atawajjahu ilaikan ba haka yake ba.
A'a, in na kawo ni kuma fa yanzu kai matsalar ka da To me?
Babu babu wannan. Nufi na
To jawo lafazin, jawo.
Babu wannan lafazin a cikin hadisin.
Jawo. Jawo, jawo lafazin, jawo kai.
Inda hadisin ya tabbata, manzo Allah da ya zo ya gaya masa haka, manzo Allah ya ce masa yayi nafila raka'a biyu, sai bai san shi yayi nafila ba. Da yayi nafila, sai manzo Allah ya roki a lokacin manzon Allah ya roka masa Allah, kuma shi ma kuma ya tawassuli da addu'an da manzon Allah ya masa.
Da Manzo Allah ya koya masa nake so ka jawo.
Yau wato wannan tawassuli yake, ina tawassuli da abin da manzon Allah ya roƙa, imani da manzon Allah.
Ai na jawo Ka ce ba haka bane, jawo naka.
Ba haka bane.
To jawo naka.
A ai ba wai na ma maganin in jawo na ko na ba, wannan lafazin da ka kawo ba daidai ba.
To ya naka ba Ya za a yi a gane nawa ne daidai ko naka? Ka jawo naka. Ni na ja ka ce.
Ba haka ba ba Da dai ka kawo hadisin.
To yanzu jawo. Yanzu jawo.
Ba da dai ka kawo hadisin.
Ya haƙuri, jawo, ya haƙuri.
Ba ni kusa da littafin a jiki, amma wannan lafazin ba haka yake ciki ba, haka yake ba. Ba haka bane.
Ka shi ne nace da Allah da Annabi ka jawo, saboda in tabbatar da cewan ka ja daidai. Ka jawo.
Ba maganan.
To faɗa faɗa abin, faɗi ma'anar da Hausa, faɗi ma'anar da Hausa, mai manzo Allah ya ce mai.
Babu atawajjahu ilai. Ma'anar manzo Allah ya ce masa yayi addu'a, yayi tawassuli da imani da ya da shi.
Ƙarya kake yi wallahi, wallahi tallahi hadisin bai faɗi haka ba, wallahi.
So amma yanzu
Billahi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi hadisin bai ce a yi tawassuli.
Yanzu ka koro mana isnadin da Kawo isnadi, ka kawo mana da isnadi da komai, ka karanta mana hadisi.
To tsaya, shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, ga To ya haƙuri, ga shi, ya haƙuri.
Karanta mana shi.
Ga jama'a, ga shi yanzu na daga, in kana kallon hoto na kai tsaye, ban san ko da wayar kake amfani ko kuma kana kallo.
Ina jin ka.
Ma'ana kana kallon waya ta yanzu?
A ba na ganin wayanka.
Ok, ma'ana to da waya da ita kake amfani kenan. To ga al-Qurtubi na daga maka, ga Qurtubi, tafsirin Qurtubi.
Na'am.
Ga shi al-Imam Qurtubi ya kawo.
Kurdubi wanne ɗaya ciki? Wani Kurdubi ɗaya?
Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, tafsirul Qurtubi li Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin al-Ansari al-Qurtubi. Kana To ya kawo ƙarƙashin faɗin Allah cikin Suratul Baqara: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin.
Na'am, na ji.
A ƙasa sai nimra, sai ya ce: kanat yahudu Khaybar tuqatilu Ghadfan, falamma iltaqaw hazimat al-yahud, fa'adat al-yahud bi hadha ad-du'a'i wa qalu: inna nas'aluka bi haqqin nabiyil ummi sallam. Ya salam, kana ji na kuwa? Hello? To yan uwa, wannan ba Allah ya sauka, amma wannan ya haƙuri sai na bashi ansa. Wa qalu, suka ce: inna nas'aluka bi haqqin nabiyil ummi alladhi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir zamani illa tansuruna alaihim. Qala fakanu idza iltaqaw da'u bi hadha ad-du'a'i fahadamu Ghadfana, falamma bu'isa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kafaru, fa anzala Allahu ta'ala: wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. To ina wannan dan uwan da yake ina burin ya dawo, ba zan fassara ba sai ya dawo. Kuma kafin nan ga hadisin zan ɗauko. Ya ce wai a addu'an makawo, hadisin Usman bin Hunayfin, wai ana tawassuli da addu'an Annabi ko da imaninsa. Wallahi tallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. To amma dai ina jiran ya dawo insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wane ne?
Sheikh Abdul Fatai a Tijjani.
Almajiri, da wa muke tare?
A wun lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah.
To barka da hidima, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, gaskiya kana burge ni wallahi, karatun kai yana kyau sosai ma kuwa.
To masha Amin, amin.
Allah ƙara kusanci. Amma abin da nake so da Allah zan roƙe ka, kamar yadda ake wa yan izala raddi sosai, to a cikin tafiyar ta ma yan ɗariƙu mutanen ma za ga suna cikin baki ga Annabi, dan Allah su ma a riƙa karatu a kansu yadda suka gyara da zai samu kyau.
ba Kama Abdul Ingis ba ma.
Yawwa, abin da nake so kenan, na ga ya zo ya ce kaza, shi ai Annabi ko da zai dawo ya hana abu ba zai bari ba. To haka irin wannan ya kamata su ma karatu a gaban gyara kalaman su yana muni gaskiya. Kaga bai kamata a ce cikin tafin ba a ce ga wani ya fito ya ce wai in Annabi ya dawo.
Sai yasa muka sa aka kama Abdul Ingis, kuma mu da tan mu cewan su yan izalan su ma idan nasu yanda ya zo ya sakin baki ga annabin nan, me ya kamata su yi?
Yawwa, ya ce yawwa, su ma su fito su ce bai dace ba gaskiya abin da ya kai Annabi.
To kaga sai suka zo suka ba su kariya, sai suka ɗauke su suka gudu da su.
Eh, gaskiya ne ya ce. To da Allah ya ƙoƙari da namun da namun da namun kowa in dai mutum, ni na san ba daidai ba ne gaskiya, ba su daidai ba.
Dan Allah
Ya kamata su fito su ce makalamin da ya faɗa kan annabi bai dace ba, su gyara. Kaga ya ce na su wani abin da ya gaskiya bai daidai ba. Sannan mu ma namu duk wanda ya fita ya fi sakin baki ga Annabi ya ce wai Annabi kaza.
To ai su sun ma Sun ma sa an gudu da su ne, ba su yadda ma sun yi laifi ba.
Eh, ba sai da ba gaskiya, wasu ba sai da sun laifi, wasu sun karɓa kuma sun nuna ba sai da ba. Ba laifi ba ne ba. Dan sakin baki ga annabi gaskiya bai dacewa ga kowane ɓangare.
Wani shawara za ka ba su Wani shawara za ka ba su akan cewa su dinga yin abin da ya dace, su ma su tsaya?
Dan annabi ba wasa ba ne ba. Yawa, ni shawara da zan ba su gaskiya kamata duk wanda ya sakin annabi, ya sakin baki ga Annabi, ba wai ɓangaren mu ba, mu Tijjana ba wai izala ba, kowaye in dai sakin baki kamar yadda Abdul Jabbar da sakin baki ma ka hura shi haka ma wanda ba daidai ba, to su ma kamata idan na sai su kuma su bar goyon baya a hukunta shi kuma a hura shi.
Gaskiya.
Kamar yadda su ma ya kamata su ba da goyon baya, su ma a hukunta shi a hura shi ma abin da ya ce ba daidai ba ne, abin nuna duniya kuskura a kuskura ne da nuna duniya abin da ya ba daidai ba ne ba. Sannan kuma namu kowa ya fito ya sakin baki in ma hura shi gaskiya. To haka shi za a samu ittifaki, za a samu haɗuwar kai. yadda za a taimake mu tafi Yawa,
Yanzu dai kana ba da shawara cewa wahabiya su ma su bari a hukunta nasu.
Yawa, gaskiya ne, ina ba da shawara kan haka.
To shikenan, mun gode.
To masha Allah, na gode, tashi lafiya. Masha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum salam. Ina jin ka. Ya dawo.
Ka dawo? Yawwa, to bari karasa maka, kana ji? Ga Alqurtubi din da nake karanta maka.
Ina ji.
Sai ya ce: fa'adat yahudu bi hadha ad-du'a wa qalu inna nas'aluka bi haqqin nabiyyil ummi alladhi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir az-zamani illa tansurna alaihim. قال وكانوا إذا التقوا دعوا بهذا الدعاء فهزموا غطفان، فلما بئس النبي صلى الله عليه وسلم كفروا، فأنزل الله تعالى: وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، أي بك يا محمد.
Ila qawlihi falanatullahi ala al-kafirin. Ka ji abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa ko in fassara?
Sai dai abu ɗaya.
Duniya ta ji.
Abu ɗaya da kan abu ɗaya.
Ya haƙuri, Fassara duniya ta ji kila.
Ya tukunna kamun ka fassara ma.
To bari mana in fassara, in duniya ta ji sai ka yi sharhi.
Ina so ka gane.
Kai gane, wani bai gane ba, ka tsaya in fassara mana. In na fassara sai duniya ta ji, kila kai in ka gane wani bai gane ba. Yawo Malam Usmanu Dan Bauchi, ga abin da suka ce: Yahudawa sun kasance suna yaƙi da Gadfan. Idan sun haɗu da Gadfan suna rusa su a yaƙi, suna cin rinjaye a kansu a farko. To sai Yahudawa suka dawo suna yin addu'a. Wannan addu'a da Ibnu Abbasin ya ce sun kasance suna cewa: Allah, inna nas'aluka, muna roƙonka, bi haƙƙin nabiyyil ummiyyi sallallahu alaihi wa sallam, saboda haƙƙin wannan annabi wanda baya karatu baya rubutu, sallallahu alaihi wasallam, allazi wa'adtana an tukhrijahu lana, wanda kai alƙawarin zaka fitar mana da shi, fi akhir zamani, a ƙarshen zamani, illa tansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Fakanu idan taqaw, sun kasance in Yahudawan sun haɗu da Gadfan, da au bi hadha du'a'i, sai su dinga yin addu'a da wannan. Fa hazamu Gadfana, da albarkan wannan addu'an suka rusa Gadfan. Falan ma bu isa Nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafaru, sai suka kafirce. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru. Sun kasance kafin zuwan manzon Allah sun kasance yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman nasara akan kafirai. Ai bika ya Muhammad. Al-Imam al-Qurtubi ya ce sun kasance suna neman nasara da kai ya Annabi Muhammadu. Falanatullahi ala al-kafirina. To Yahuda da suka kira annabi anan su ma shirka suka yi, kamar yadda Ibn Abbas ya kawo a wannan ayan.
Yau wato Abu ɗaya ne yanzu da ke faruwa.
Qur'ani.
Malamai suka ce isbitul arsha sun mankush.
Mene?
Isbitul arsha sun mankush. Ka tabbatar da abin da kake da hujja da shi kamun ka tabbatar da hujja, kamun ka yi hujja da abu. Kurɗubi ya kawo wannan abin babu isnadi. Ya kamata ya kawo isnadi tukunna kama a amfani da shi.
To kai Isnadin da ya ce
In ba, a'a, ba wai in ai ni na kawo na ce na tabbatar ina hujja da shi ba. Kai da ka kawo sai ka ce mana Kurɗubi ya ce haddasana, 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 shikenan. Ka san babu isnadi kaman sharan banza ne aka ba wa mutane.
A'udhu billahi.
Dole ne da isnadi yi mana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To in ƙara kawo wani tafsirin da ya kawo shi ba?
Haka malaman hadisi. A'a, ai duk kawo wanda za ka yi ba shine hujja ba. Bukatar mu a kawo isnadi cewan Kurɗubi, Imamul Kurɗubi da ya rubuta littafin tafsirin shi, a ka'ida ya kamata ya kawo isnadi. Duk wani magana da zai nakalto ta ya kawo isnadi. Kamar littattafai da malamai suke da littattafai da suke amfani da isnadi. Yanzu Bukari ba zai ce ma innamal a'malu binniyat haka kawai ba.
To
Amma kaga dai ne sai dai ce haddasana, haddasana.
Shine nace ba, idan muka samu hadisin Bukhari fa?
Na me?
Na istigasa da neman abin nan, shi kuma da tawassulin shi ma hadisin.
Shi ba? Eh, kawo mana, kawo mana.
Na cikin Bukharin an kawo na istigasa shi ma zaka yi?
Eh, kawo.
To al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar, hadisi mai lamba 1475, ya ce inna shamsa tadunu yawmal qiyama hatta yablugha al-araqu nisfa al-udhni, fa bainahum kadhalika istaghasu bi'adama thumma bi Musa thumma bi
Kawo. A na san wannan hadisin shafa'a, na san hadisin shafa'a, na sani.
Ina gaya ma kalmar istigasa, me ma'anar istighasu bi Adama? Zaka iya fassara mu?
Sun nemi taimako wajen Annabi Adamu.
To yaya, shirka kenan?
Wannan suna tare da shi, wannan abu ne da zai iya yi.
A'a, kamar yaya suna tare da shi?
Abu ne da
O yanzu idan kana tare da mutum zaka iya yin shirka, in baka tare da shi kuma shirka ya haramta.
Wannan ba shirka bane, wannan ba shirka bane.
To ai kai kace in misali abin da yasa ya zamo shirka a wajen ka saboda ba a tare ne, ko ba haka bane?
Wannan ba shirka Ba shirka bane. Ba shirka bane, ba shirka bane.
Kace
Inda shirka ne ba za su yi ba, amma dan ina tare da kai in nemi taimakonka a lokacin da abin da zaka iya kaddarawa, wannan ba shirka bane. In kuma kace shirka ne wannan, so ina ga likitoci da suke iya ganowa za a yi mace ko namiji, sai ka ce sun san gaibu?
Shine na ce maka a kai ka sani yanzu kai.
Misali ne ai. Misali ne.
Shine nace Kai ka sani abin da likitocin suka sani, kai ka sani?
Ban sani ba, ilimi ne.
Baka sani ba, gaibu ne a wajenka.
Eh, amma nufi na yanzu in ina tare da kai zan iya neman taimakonka, amma ba ni tare da kai ba zai taɓa yiwa nemi taimakonka ba.
To ya za ka yi min da wannan hadisin da Imamu Dabarani ya kawo a cikin Alkabir?
Abinda Allah ne ke ne.
Cewan al-Imam Dabarani ya kawo wannan hadisin.
Sai ka karanto da isnadi.
To barin
Karanto shi da isnadin shi, saboda wannan littafi ne da babu.
Su da kira da Allah saboda masu kira shi haƙuri. Eh, kai haƙuri.
Littafi ne da ba Karanto shi da isnadin.
Kai haƙuri, kai haƙuri. فقد روى الطبراني في المعجم الكبير قال حدثنا الحسين بن إسحاق التستري سنا أحمد بن يحيى الصوفي سنا عبد الرحمن بن سهل حدثنا إن الله وإنا إليه راجعون.
Karanto.
Masu kira ku daina da Allah, ku bari in mai gama da wannan. حدثني أبي عن عبد الله بن عيسى عن زيد بن أبي علي عن عتبة بن غزوان عن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال من ذا الله إذا أدل أحدكم شيئا أو أراد أحدكم عونا وهو بأرض ليس بها أنيس فليقل يا عباد الله أغيثوني، يا عباد الله أغيثوني، فإن لله عبادا لا نراهم. وقال الطبراني، دبراني ما يتشي وقد جرب ذلك، an jarraba hakan, an ga cewa hakan yana da amfani. Gashi na Isnadi shi kuma fa.
Na ɗaya. Na ɗaya, isnadin da ka karanta ma ba karanta da ba.
To karanto daidai ɗin kai muji.
A'a.
A sai ka kai ka isa, kai ka isa.
Duk inda ka ga sun sa Me ma'anan sana?
Ka ce mun, ka ce mun, ka ce mun.
Wallahi ba da ka karanta ba.
Kai ka isa in karanta.
Me ma'anan sana?
Yanzu karanto daidai. A'a, babu, sai ka karanta daidai. Ba kai kai da Abul Fati kake magana fa, sai ka karanta daidai ɗin, kai ka karanta daidai.
Me Shine tambayan da na ma me.
Ba batun na zo ka tambaye ni ba ne, ba batun tambaya muke ba. Ka ce ba daidai na karanta ba, ina ka faɗa.
Abu ba, baka san ma'anan abu ba, me za ka
Shine nace maka ka faɗa ko baka faɗa?
Ni na ce ma wallahi baka san ma'anan sana.
Shine naji nace maka yanzu ka faɗa, ka ce tsaya mana. Karka Jama'a, kun ga zai gudu, kun ga irin sharrin Wahabiya.
Na ɗaya. Baran gudu ba.
Na gaya masa, na ce masa ya ce in karanto isnadi.
Isnadin da ka ja.
Na karanto isnadin, ya kuma zuwa yana canza maganan, wai meye ma'anan sana? Muna magana akan ma'anan sana ne ko muna magana akan hadisi? Yanzu dai kuma ya ce hadisin bai inganta ba, to yanzu zai jawo mana isnadinsa. Jama'a, kowa ya saurara, yanzu malam zai jawo isnadinsa, zai jawo. Jawo, muna jinka, jawo.
Ɗaya, isnadin da ka karanta.
Jawo, muna jinka.
Shi malamin da ka karanta na farko, mai malamai suka ce akan shi?
Ai sai ka karanto naka, tunda kace nawa ba daidai ba ne, karanto naka. Jama'a, kuna mana hukunci.
Ba wai na ce naka ba daidai ba fa, inda ka karanta baka iya karanta.
A'a, to na ji, yanzu karanto naka daidai din.
Saboda baka san abun ba ne baka.
Shine nace maka karanto naka daidai, karanto naka daidai.
Haƙuri, baka yadda baka sani.
Ni akan ilimin hadisi Albani ya yi da abun jayayya ne saboda baka da hujja.
Ji mana, ai malamai suka ce
Za ka mai da abun jayayya ne saboda baka da hujja. To in ba jayayya ba, na karanto, yanzu karanto naka, ana jin ka, sai ka karanto kawai, ba zan saurare ka ba sai ka karanto.
Ni kuma wallahi na san ba daidai ka karanta ba, saboda baka san ma'anan abin da ka karanta ba.
To jama'a, mun samu wani bawahabiye. Kun ga na farko na kawo mai Kurdubi, ya kasa karewa. Na biyu ya ce ba isnadi, na ɗauko mai Ɗabarani mai isnadi, na karanta, ya kasa karantawa. Sannan to barin ƙara maka, ishiru ka ji, barin ƙara maka, barin ƙara maka. Ai ko Albani yayi kaɗan ya ce mun ban karanta daidai ba. Albani Albani yayi kaɗan wallahi.
Wallahi baka iya ba, baka sani ba.
To barin ƙara ma, ya haƙuri, barin ƙara ma. Qala al-Haythami, ga al-Imam al-Haythami ya ce, kaji, kana ji, wala hu shahidun min hadith Ibn Abbas rawahu al-Bazzar.
Haisami a cikin wani littafi?
Eh, kai shiru, yanzu barin karanta maka har littafin zan gaya maka, cikin Az-Zawaid wa Manba'ul Fawaid, cikin Kitabul Azkar. To ya ce wannan hadisin hal al-Bazzar cikin musnadan nasa ya faɗa, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi mala'ikatan fil ardi siwa alhafaza yaktubuna ma saqada min waraqi shajara, fa idza asaba ahadukum urja bi ardi fulatin falyunadi a'inuni ibadallah. Shi kuma wannan hadisin me zaka ce?
Da kace a iduni ibadallah, nan mala'iku kasa, kuma Allah ya ce ma akwai mala'iku ne.
A'a, ni na ni Oh, ana iya yin shirka da mala'iku. Ana iya yin shirka da mala'iku.
Ba shirka ba ne.
Kai kace shirka ne, ya zaka janya maganan ka kuma?
Wallahi ba shirka ba ne wannan.
To me wannan?
In ka nemi Abin da kaddarawan, abin da mutum zai iya kaddarawa ba shirka ba ne in yana tare da kai.
Wai fa kai fa kace kai fa kace yanzu kai mala'iku ka gansu ne?
Amma ku da kuke duk wani abin
Ka gansu ne? Ka taba ganin mala'ika? Tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah. Ka taba ganin mala'ika? Kai kace a nemi taimakon wani shirka ne.
Ban taɓa gani ba. Ban taɓa gani ba.
Ga Annabi yana cewa kuma a nemi taimakon a shi annabi Ibadallahi yace bayin Allah.
Ban taɓa gani ba. Ban taba gani ba. Ka tsaya ka ji mana. Manzo Allah yake cewa duk mutum in ya je waje, duk inda ya je, in ya zanna ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma lan yadurruhu shay. Kaga wannan maganan yana rushe wannan hadisin.
To kaga yanzu kaga kai hadisin ma kai ma yanzu in na biye maka zan ce hadisin kai ma baka ja daidai ba.
Kamar nan.
Kace lan ya durruhu, haka ake cewa ga lan ga fili mudari, kace lan ya durru.
Hadisi ne kaman farin wata.
A'a, ba ma'ana hadisin ba, ka ja daidai. Haka ake faɗa, ga lan ga fili mudari, kace lan ya durru, haka ake yi.
Naji, amma dai ka yadda cewa wallahi isnadin
To yanzu ya haƙuri, barin karasa maka, barin karasa maka, barin karasa maka, barin karasa maka. Al-Imam al-Bayhaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman, ya haƙuri, ya haƙuri. Al-Imam al-Bayhaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman, shi ma ya ce inna lillahi azza wa jalla mala'ikatan fil ardi suwal hafaza yaktubuna ma yasqutu min waraq ash-shajara, fa idza asaba ahadukum urjatan fil ardi la yaqdiru fiha 'ala al-a'wan falyusih falyaqul ya ibadallahi aghisuna aw a'inuna rahimakumullah fa innahu sayu'an.
To ka gama ba kawai isnadin ba shi.
Ai wancan ina gaya ma shahidi ne na wancan hadisi.
Ka san mu ɗaliban Albani.
To shikenan, ya haƙuri. To ga Albanin da bai da malami, Albanin da bai da malami.
Ƙarya ne wannan magana.
Ya ƙarya? Waye malamin sa?
Malaman ka ci gaba da bincike, zuwa gwada ma malamin.
To ka gwada min yanzu, gwada mana, gaya mana malamin Albani guda ɗaya.
Ai in kana da lokaci ka zo a gwada.
A'a, kai kuwa gashi duniya tana jin ka yanzu, dan gwada, dan gada wa duniya, kaga ka hutar da duniya. Dama wallahi mu muna ta neman malamin sa. A'a, ni na sun kuyar ma da kai, ya haƙuri. Na sun kuyar ma da kai, ya haƙuri. Na sun kuyar ma da kai.
Ce ma ai kaga dai Albani ba Albani ba ma, ni ban kai komin
Shine a'a, ba kai ba, kai kan ai baka isa ba. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya to yanzu kana son, to ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, kwantar da hankalinka dan Allah. Zan ma magana ɗaya. Ya haƙuri, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Kace isnadin da na ja ban ja daidai ba.
Eh.
Haka ne? To dan girma Allah, ina na baka minti 2 na yi shiru, karanto min daidai kai.
Duk inda malaman hadisi suka ce ƙala sana, ana nufin cewa haddasana ne. In ka zo, duk wanda ya ji ka, gyara ne dama, duk wanda ya ji ka ka zo ka ce ƙala sana, to ya ɗauke ka dan a ba ne a hadisi, baka san hadisi ba. Duk inda ka ga ana kuma akabarana ne. Wannan magana na baka, ka je ka koma littafin Suyuti.
To yanzu Zan tambaye ka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, tsaya ka ji, tsaya, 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 tsaya da Allah.
A cikin Alfiya, ka ji mana, ka koma Ka karanta.
Tsaya, ka san me matsalan ka? Jahili ne kai, kuma baka yadda kai jahili ba ne, shine babban matsalan ka. Yanzu da na zo na ce yanzu yanda na karanto maka haka yake rubuce a cikin littafin, ba fassara maka ne ba, kai kace in karanto isnadin, na karanto. Tsaya mana, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Ai na baka dama kai bayani, ba ni ma dama. In za mu kai gobe zan yi ta kula ka, ba ni dama.
Babu isnadi.
Eh, ya haƙuri.
Isnadi na gaya maka san abu.
Ya haƙuri, ba za ka yi haƙuri ba yanzu? Ba za ka yi haƙuri ba? Ba za ka yi haƙuri ba?
Ina jin ka.
Yawwa, abin da muke magana yana ɗaya daga cikin abin da kuka tashi yanzu ka ce hadisi, ka jawo lafazin shirka, ka ce mutum in ya kira wani yayi shirka. Na kawo hadisin shafa'a, ka ce wannan hadisin shafa'a ne, ga sunan. Na kawo hadisin makaho, ka ce hadisin ba daidai ba ne, na ce ka jawo naka, ka ƙi ka jawo. Na kawo hadisin ya ibadallahi a inuni ko ya ibadallahi a ghifuni, shi kuma ka ce ba shirka ba ne. Da kuma daga baya ka ce shirka ne. Ya haƙuri, da daga baya ka ce shirka ne.
Duk abu ɗaya kake ta faɗa.
Na
Duk yawon da kai akan abu ɗaya kake yawo.
To shine yanzu wai tambayar ka da nake yi, ka kira wani shirka ne?
Hadisin shafa'a Kuma hadisin shafa'a kuma da kake kawowa.
Zan tambaye ka, ya haƙuri, ya haƙuri, tsaya ka ji kai.
Bari ma
Ya haƙuri, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Me ya hukuncin kiran wani in ka shiga cikin bala'i?
In kana tare da shi.
Waye ya ce in kana tare da shi? Manzon Allah ne ya faɗa in kana tare da shi, ko Allah ne ya faɗa?
Ba maganan manzon Allah ko wani, wannan ina ma maganan ai kai hukunci ka tambaya.
Ba haka ba, baka gane tambaya na baka ji tambaya na da kyau. Menene hukuncin kiran wani in bala'i ya same ka?
In yana tare da kai ba matsala, in baya tare da kai kuma haramun.
To shine Wa ya faɗa haka cewa in yana tare da kai baya matsala, in baya tare da kai da matsala? Allah ne ya faɗa haka ko manzo Allah?
Abubuwan da sahabban manzo Allah suka fassara iyyaka na'budu wa iyyaka
Shine ba ni sahabi ɗaya da ya ce maka ƙwaya ɗaya talbana baran na biyu da wanda ya ce in ka kira mutum yana tare da kai ba shirka ba ne, in baya tare da kai shirka ne, sahabi ɗaya.
A kai ka faɗi wannan kuma wannan.
A kai ka faɗa mana, yanzu ya za ka yi musu kuma?
A'a, kai ka canja wannan fassara.
A'a, baka ji me na faɗa ba, ka ji ni tambaya na. Ya haƙuri, kwantar da hankalinka, Malam Usman.
Sahabbai duk sun
Ya haƙuri, kwantar da hankalinka, tsaya dan Allah. Menene hukuncin mutum ya kira wani ba Allah ba lokacin da bala'i ya same shi?
Kafirci ne wannan.
Kafirci ne? To lokacin da bala'i ya same ka, wannan hadisan da muka
Tankar da wanda ya zo faɗuwa ya ce Jesus.
Ya haƙuri.
Tankar da wanda ya zo faɗuwa ya ce Jesus duk ɗaya ne.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ka yadda da hadisin da na karanta na cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu da yake cewa mutane suna cikin wannan abin, istaghasu bi Adama summa bi Musa summa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam?
To
Ka yadda da hadisin?
Na yadda da shi, amma kuma anan bai da Bai da alaka da wannan abin da ka kawo, bai da alaka.
To me kalmar ma'anar me a tsaya mana. Tsaya, me ma'anar istaghasu?
Bai da alaka.
Ya haƙuri, za mu ba abu To ka ce an nemi taimakon wani shirka.
Neman taimakon sa. Yana nan kuma ai a lokacin, ko baya nan?
Shine nace to waye yace?
Annabi Adam baya nan? A'a, tambayan da nama, Annabi Adam na wajen ko baya wajen?
Saurare ni. Naji, saurare ni, ga tambaya kawai ka Yana gurin, yana gurin.
Tambaya da nama ko ni Yana wajen.
To saurare ni, ni ma na an samu ka, saurare ni, saurare ni.
Wannan abin da zai yi, wannan nemi taimako wajen sa.
Saurare ni.
Yana da daman jimana, yana da daman ya iya yi.
Eh, shine nace Saurare ni dan Allah.
ko bai da dama? Tambaya na ma ai.
To ai zan baka ansa ne, yasa nace saurare ni.
Shine nace da aka je aka same shi a lokacin, yana da daman an je an same shi, me aka ce masa? An ce masa ga yanayin da al'umma suke ciki, ga abubuwa, ba zai nemi ceto ba wajen Allah har ta kai mara ka zo wajen manzon Allah.
Zaka saurare ni.
Shine a nan wannan abin da yana da iya kaddara, yana da iya Allah ya kaddara masa zai amma abin da
Zaka saurare ni. Zaka saurare ni, ya haƙuri mana. Wasu fa suna kira, zan ajiye kan ba za ka tsaya ka saurare ni ba.
Na'am.
Abin da nake faɗa, tambaya ɗaya kawai nake son ka bani ansa. Wane ne ya ce idan mutum yana nan kai istigasa da shi, ka kira shi dan yana gaban ka, ba shirka ba ne, in baya nan kuma ka kira shi shirka ne? Kawai tambayar da nake da ita kenan.
Wannan kuma wannan magana ne daban da ka kawo, wanda bai da alaka kwata-kwata da wannan magana da ake yi. Bai da alaka kwata-kwata. A wannan kuke bautar da mutane kai, wannan bai da alaka kwata-kwata wallahi.
Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, ya haƙuri.
Wallahi. Wallahi bai da alaka.
Tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Wallahi bai da alaka da Wallahi bai da alaka.
Ka ji tsoron Allah.
Wallahi wannan bai da alaka.
Yan uwa, kuna jin bawabiye?
Bai da alaka kwata-kwata da wannan.
Yan uwa, kuna jin bawabiye?
Wallahi wannan abun, wallahi bai da alaka da wannan abun.
Kuna jin bawabiye?
Kwata-kwata bai da alaka. Naji.
To ya haƙuri.
Wallahi wannan bai da alaka.
To ya haƙuri, yanzu tambayar da zan maka, kai fa ka kawo, ba ni na kawo ba.
Ba su da alaka da
Ce in yana nan, in yana nan ba shirka ba.
Yawwa. Abin da zai iya kaddara, abin da zai iya yi, abin da zai iya yi ba.
To wa ya faɗi cewan abin da zai iya yi da kuma cewan in Kawai abin da nake so.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Gaya mun gurin.
Manzon Allah.
Gaya mun gurin, gaya mun gurin. Kike ka ga
Idza sa'alta fas'alillah. Abin da yake nufi anan, duk abin da zaka roƙa Allah ne mai iya yi. Ka roƙi Allah arziki da lafiya da komi, wannan abin da yake da alaka Allah ne. Shi yasa manzo Allah ya ce mai inda
Ya haƙuri, ya haƙuri. Kaga ka ni na ji daɗi da kace mun manzo Allah ne, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Haka ne?
Shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
To shine Nace manzo Allah ne ya ce sai in mutum yana nan zaka yi idza fas'alillah, in baya nan.
Sosai ma.
So shine nake tambaya, a ina annabi ya faɗa haka? Kawai shine magana.
A inda manzon Allah barka su tabbata ganin shi ya faɗa, da wani zai ce masa insha Allah wa shi'ita, sai manzon Allah ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allah wahda. Wannan abin da ya faɗa a nan, ya faɗa abin da manzon
Kawo wani abu daban. Ka ji tambayar da na maka, ka fahimci tambaya na.
A nan shine dan fito
Bari in ƙara Zan baka dama, zan baka dama, ya haƙuri, bari in ƙara tambaya na. A ina manzon Allah ya ce idan ka kira mutum in yana nan a gabanka ka nemi taimakon sa shirka ba ne, in baya nan kuma shirka ne? Kawai zaka ce mun haddasa na haddasa na wane wane ya ce annabi ya ce in ka roki mutum yana nan ba shirka ba ne, in baya nan shirka.
Wannan magana da muke bai da alaka da wannan abin da ka kawo, bai da alaka kwata kwata, bai da alaka.
Bai da alaka, yan uwa kuna
Bai da alaka, bai da alaka.
To Sai tambaya na biyu, sai tambaya na biyu.
Bai da alaka.
Yanda ka ce kamar mutum ya roki mutum arziki, kamar ya roki mutum lafiya. Yanzu idan na je ba Yau to okay, idan na je wajen likita yanzu na yi shirka in ban da lafiya?
A'a, na ce Allah ne mai yi. Wannan kuma manzon Allah ya sha magani, wannan asbab ne, amma baka da yakinin cewa likita ne zai baka lafiya.
Waye mai bada lafiya?
To me yasa da Allah
Wannan shi yasa da wani ya ga, ka ji mana, da wani ya ga manzon, ina so ka ji mana, da wani ya
Zan baka dama, tsaya ka ji, zan baka dama. Shin zaka iya cewa Allah ina cikin rashin lafiya, Allah ka ɗauke mun, ya ɗauke maka, ko ba za ka iya ba?
Za ka iya.
Kuma Allah Ba?
Allah zai iya baka lafiya. Zai iya kuma, amma asbab ne ka sha magani. Asbab ne ka sha magani, shi yasa ka ji mana.
A'a, abu biyu daban-daban, ka ji ni.
Shi yasa asbab Shine barin ka ji mana.
A'a. Ya ka ji sabuwa.
Wallahi asbab Shan magani wallahi sababi.
Likita fa magani ne.
Eh. Shi ma sababi ne.
Magani ne.
Sababi ne, shi ma sababi ne, wallahi bai sai baka lafiya ba, sababi ne shi.
Ashe sababi, ka gane sababi, ka sha magani sababi ne, amma Allah zai baka lafiya. Amma ƙwaƙwalwa ka kasa gane in ka shiga cikin musiba ka kira annabi, Allah ne zai taimake ka, amma annabi ne sababi, ka kasa gane.
Wallahi wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne, bai da alaƙa da wannan, bai da alaƙa da wannan, ba wannan magana ka kawo ƙarya ne, ba ta da alaƙa da wannan.
Hadisin Sayyidina Umar na cikin Bukhari, inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyika, shi kuma
Tawassulu anan ke tabbatar ma da cewa kaga magana da ka faɗa duka ya rushe lokacin yana raye suke zuwa su ce masa ne.
Shi Sayyidina Umar Muna in yana raye.
Ka ji mana. Yanzu in abin da ke tabbatar hadisin, in ka bi al sababu wurudul hadis, tabbacin abin da ke tabbatarwa manzon Allah bin ka tabbata gare shi na raye akan maganar roƙon ruwa.
Shine waye yace ta ƙwaya ɗaya ne har yanzu ka kasa amsawa.
Na raye a lokacin.
Wani malami ne na yafi a cikin sahabbai, kawai a cikin alqurunus salasal mufaddala guda uku zaka bani, wani malami ne ya taba cewa daga cikin tabi'ai yace in manzon Allah yana raye ku yi tawassuli da shi, in baya raye kar ku yi tawassuli da shi?
Umar dan Khattab.
A ina?
Umar da ya ka ɗauko hadisin da ka ɗauko ai ya ce A'a.
A kai kace na Umar, yanzu kai zaka karanta, jama'a zai karanta hadisi.
Ka ji mana. Hadisin da ka kawo na maganar roƙon ruwa, manzon Allah yana raye, wani ma balarabin da ya zo ya ce manzon Allah kaza da kaza da akan harkan gona da sauransu, manzon Allah ya addu'a.
Shirka ya halatta in mutum na raye, amma in ya mutu shirka ya haramta ko?
Ka ji mana. A wannan ba shirka bane.
A kai kace in yana raye.
Ai baka san ma'anan shirkan bane.
Kai kace in yana
Baka san ma'anan shirkan bane, kai kana faɗanta a baki ne, baka san ma'anan shirka ba.
Kai ka face shirka a roƙi wani shirka ne, kai ka faɗa da bakinka, ni na faɗa? Kai ka faɗa da bakinka.
Na ce ma in mutum ya zo faɗuwa, wanda Allah ne ke iya taimakawa, ya ce ya faɗa, saboda me yasa ki tabbatar ma da wannan?
Yanzu mutum ya in mutum ya hatsari ya ji ciwo ya nemi taimakon likita, shi ma Allah ne mai bada lafiya, wai za maritu fa huwa yashfin, ya yake nan?
Inda ba Yau wato to yanzu bari tambaye ka.
A'a,
Lokacin da zai accident ɗin, lokacin da zai yi accident ɗin, me yasa bai nemi taimakon wani ya hana shi yin accident ɗin ba?
To lokacin da ya Yasa bai kira Allah ba ya tafi gurin likita an san?
Me yasa bai nemi? A'a, shine A'a, ai bayan ya yi accident ɗin, abin da ake gudun ya riga ya faru. Ana maganar cewa abin da wani zai iya tarewa ba zai faru ba.
Bayan ya faru din, Allah ya ce wa iza maritu.
Yanzu ka zanna, yanzu ka ɗauko abinci, yanzu ka ɗauko abinci ka ajiye, ka ce kawai ka ajiye zaka ji ka ƙoshi.
To ai anan ne abin da nake so in gwada maka cewa idan
Ka gwada cewa sai ka ce ka ƙoshi.
Da abinci, tsaya ka yadda za ka yi tawassuli da abinci, in ka yadda ka yi tawassuli da abinci dan ka cika ƙoshi, to dan me ba za ka yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, itiqadi Allah ne?
Ni na ka ji cewa ka ƙoshi in ka abinci. Babu, ba su da alaƙa, ba su da alaƙa da wannan. Abinci dole ne ka ci, in baka ci abincin ba, in ka zo in baka nemo abincin ba, ai abincin kana tare da shi ne tukuna zaka ci ka ƙoshi. Amma manzon Allah shi ne yanzu kana tare da shi, kana ganin sa ido da ido.
Oh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya riga ya ƙare, bai da amfani a wajenka?
Yana da amfani, amma kana masa ganin da kake kana masa ganin ido a zuci ne, a zuci kake ga hango shi, kake hararo shi.
Sallallahu alaihi wasallam yana da amfani a wajenka ko bai da shi?
Yana da shi mana.
To in ka yadda yana da in ka yadda yana da amfani, in ka yadda yana da amfani, ne sai zaka faɗa haka?
Yanzu in nace, ka ji mana, ka ji mana, Ka ji yanzu in nace ya Allah, saboda imani da annabinka da nayi, kai ka aiko shi kuma ka ce ai imani da shi, ya Allah ka biya mun buƙata kaza da kaza da kaza, na yi tawassuli da aikin da na yi imani da shi da kuma shi ne. Amma yanzu dan na ce ina son manzon Allah, in ce kawai manzon Allah ka ban ka ban kuɗi saboda manzon Allah.
Da kai da da kai da sahabbai, da kai da sahabbai, da kai da sahabbai, da kai da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne yafi wani fahimtar manzon Allah?
Su suka fi.
To a ina suka samo irin wannan fahimtar taka?
Akwai shi.
Eh, a ina?
Wajaje da yawa.
Guri ɗaya.
Umar dan Khattab da yazo ya ce mun
Malam, ka daina sharara wa sahabbai ƙarya. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Sayyidina Umaru ya faɗa, ya ce inna kunna na tawassalu Bi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga hadisul a'ama da aka kawo, ka guduwa hadisin, baka son sa. An samu, ina zuwa.
Hadisin Umar ɗin ka dawo ka karasa shi
Kai zaka kawo, ai kai ka faɗa. Ni na san Sayyidina Umaru bai faɗa haka cewa Sayyidina Umaru bai ce a maganarsa zakata.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya. Yace mun kasance muna tawassuli da manzo Allah, yanzu baya nan, bari mun na tawassuli da Abbas, gashi nan yana raye, saboda haka za mu yi addu'ar roƙon ruwa Abbas ta wuce.
To shine tambaya na ɗaya, ya halatta kai tawassuli?
Kaga Abbas yana nan ai.
Tambaya.
Abbas yana nan ko bai nan?
Tambaya ka zan yi, tambayar ka zan yi.
Inda ana, ka ji mana, inda ana
Baka fa jawo hadisin ba. Baka jawo hadisin ba fa.
Inda ana tawassuli ana roƙon manzon Allah abin
Wa ya ce maka tawassuli roƙon manzon Allah ne?
Ka ji mana.
Wa ya ce tawassuli roƙon manzon Allah ne?
Da Umar ba zai sa Abbas a gaba ya tawassuli da abubuwan da
Shine nace, wa ya ce tawassuli roƙon manzon Allah ne?
Manzon Allah ya yi suka sa babban manzon Allah. Umar ya san ya fi babban manzon Allah daraja, amma ya sa babban manzon Allah gaba.
Inda baka sani ba, ai Sayyidina Umaru abin da ya faɗa ya ce wal kunna wal an natawassalu ilayka bi ammi nabiyika, yayi tawassuli da kasantuwar al-Abbas, kasantuwansa babban manzon Allah ne.
Tambayan da nake so, amma na raye lokacin Abbas ko baya raye?
Abbas yana raye mana.
To amma
To wannan shi yake gwada maka ana iya rayuwa, ana iya tawassuli da wanda ya rasu da wanda yake raye.
Tsaya mana, wannan na gwada cewa inda manzon Allah da ana tawassuli manzon Allah, wallahi Umar ya san darajar Abbas. Wallahi Umar ya san darajar manzon Allah bai kai na Abbas, wallahi da bai tawassuli da manzon Allah ne ko bai
tawassuli da kana nufin sayyidina Al-Abbas ya fi annabi kenan?
A'a, ina ma maganin cewa ba wai ina gwada ma haɗin kai ka fassara wannan, ina so ka gane.
A haka maganar da kake nufi mana, kana nufin yanzu Al-Abbas ya fi manzon Allah kenan?
Ya mana, ya ka ji, inda manzon Allah, inda Umar yana ganin cewa za a yi tawassuli da manzon Allah abinda baya nan wanda ya mutum yana raye zai iya yi, wallahi da ba zai tawassuli da Abbas ba, zai tawassuli da manzon Allah. Wannan na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana nufin Al-Abbas ya fi annabi kenan?
A kai ka faɗi wannan magana.
A'a, shine abin nufin kamar tunda abin da kake nufi ka ce saboda Al-Abbas yana raye, manzo Allah ya riga ya tafi.
Wannan abu ne da Abbas zai iya kaddarawa, akalla ya kaddara masa zai iya yin wannan abin yana raye. Amma wancan abu ne da manzon Allah baya nan, barantana.
To shine ni fikira ɗaya fara tambaye ka, Malam Bawabi, ka kawo min a ina aka ce in manzon Allah baya raye haramun ne kai tawassuli da shi? A karanto, baka karanto ba wallahi. Ka dai yi magana da Hausa. Ka yi magana da Hausa, ka yi magana da Hausa, amma baka karanto ba. Karanto larabcin, gaskiya ne.
Wannan tawili duk da kuke yi na banza ne, na bata kai lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan uwa, to ya haƙuri, ga hadisi na ƙarshe zan karanta maka, ga hadisi na ƙarshe zan karanta maka. In na karanta maka sai in ka ga dama ka yi aiki da shi, in ka ga dama kar ka yi aiki da shi, ka tsaya kana ta tawilin ka. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi kamar yadda na gaya maka, gashi hadisin Muslim wanda gashi zan karanta maka, wanda sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban manzo Allah. Kai da kake cewa an ce wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Gashi, inna lillahi, da Allah mutane ku yi haƙuri, ku daina kira mana. Gashi hadisin Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami kala ya ce kuntu abitu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fa ataituhu bi wadu'ihi, nazo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da butan alolansa. Bayan nazo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da butan alolansa wa hajati, da dukkan abin da annabi ke buƙata. Fa qala li, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min salni, roƙe ni. Fa qultu, sai na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as'aluka murafaqataka fil janna ya rasulullahi, ina neman rakiyarka a aljanna. To shi kuma wannan hadisin ya zaka yi? Ka ce wai za su alta fas'alillah, gashi kuma sahabi ya ce masa salni.
Wannan bai da alaka da abin da ka kawo, wannan maganar manzon Allah.
A'a, wai za su alta fas'alillah, ɗazu ka faɗa ko baka faɗa ba?
A'a.
Ka faɗa?
Alta fas'alillah.
Ka faɗa?
Wannan abu ne, ka ji mana, wannan hadisi da ka faɗa bai da alaka da neman taimako, kwata-kwata bai da alaka.
A'a, ka ji ni.
Ya ce ina, amma manzon Allah ya ce masa a inna saka ala kasarati sujudi. Aka manzon Allah A inni ala nafsika ala kasarati sujudi.
Me ya ce masa? Ba haka annabi ya faɗa ba, sai ka gyara.
Yace ka taimaki kanka, ka taimaki
A'a, ba da Hausa ba, faɗi yanda manzo Allah ya faɗa, yanda ka ja din ba haka annabi ya faɗa ba.
To ka gyara.
Yawwa, to yanzu ka sallama gari. To Annabi ya ce a'inni ala nafsika bi kathrati sujudi.
To saboda kaga tadlisi da kai, sai ka ɓoye wannan kalmar da take ƙarshe, sai ka bar iya wancan saboda
To ai kalmar ma baka sani ba, ai na jawo maka na biyu ne, na bar maka ita na biyu ne saboda hadisin da ka jawo ka ce wa izasta anta fasta'in billah. Tsaya mana, tsaya ka ji kai ba biya, tsaya ka ji raddi kalmar take maka. Annabi, tsaya ka ji, tsaya a inni, fasara mun a inni.
Ka taimake ni da yawan sujjada.
To fasara mun wa izasta anta fasta'in billah, tsaya, fasara mun wa izasta anta fasta'in billah.
In da ka nemi taimako, abinda Allah ne ke iya yi, ka nemi Allah.
Wa Annabi ne yace abinda Allah yake iya yi, ko kai ka ƙara wa Annabi?
Ba ni na faɗa ba, amma malamai da suka san
Wani malami? Ba ni malami kafin Ibnu Taymiyya ƙwaya ɗaya da ta
A'a, ba maganin kamar Ibn Taymiyya, ka duba littattafai da suke da
Wani littafi? Faɗi sunan littafin.
Ka duba nan, ka duba Ibn Hajar me ya faɗa.
Ibn Hajar a wani littafi?
A sharhin Fathul Bari.
Yace Me yace?
sharhin Bukhari ne.
Karanta. Me
Ko kuma ka duba Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali.
Eh, me yace?
Ko kuma ka duba Sharh Sunna na Imam al-Baghawi. Duk wannan
Wannan duk ƙarya kake musu. Me suka ce? Me suka ce?
A'a, sai ka duba me malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan.
A'a, ba yanzu kai ka kawo su ba, faɗa mana.
Kana kawo wani abu.
To yanzu kalmar ka ji, yanzu kaga ka jawo hadisin, hadisin ya maka raddi. Manzo Allah ya ce a inni, ka taimake ni. Can kuma ka ce wa izasta anta fasta in billah. Annabi
Yawa, to tambayan da nake so ma, tambayan da
A'a, sai ka karasa wannan, sai ka karasa wannan. A'a, ai ba mu bar hadisin nan ba. Da ni da kai wa yake tadlisi? Sai ka gane cewa kayi kuskure. Annabi ya ce a inni, ka taimake ni. Ya ce a inni, ka taimake ni. Kalman a inni da Annabi ya ce ka taimake ni shine nace ka haɗa min da ita wa izasta anta fasta in billah. In zaka nemi taimako, ka nemi Kana nufin Allah ya nemi taimakon wanda ba
inni, amma mene? Jimlan, a'a, jimlan ƙarshen fa, ala nafsika, ala nafsika, ala nafsika ɗin nan ai yana nufin cewa mai shi
kawai nake tambayan ka kalman a inni.
Ka taimake ni da yawan
To fassara mun, fassara mun, fassara mun wa izasta anta fasta in billah, fassara mun.
In da ka nemi taimakon abin da Allah ne ke iya, sai ka nemi Allah
Wa ya ce abin da Allah yake iya yi? Wa ya faɗa?
Ai ba maganin wai wa ya faɗa ba.
Wannan kai zaka ƙara wa manzon Allah Annabi ya faɗa ka? Tsaya ka ji, tsaya ka ji dan Allah, tsaya, tsaya. Me hukuncin wanda ya wa manzon Allah ƙarya? Me hukuncin wanda ya
Kai ka fassara hadisin, ka fassara hadisin kai, na barka yanzu.
Wani hadisi?
Shi wannan idan sa'alta fas'alillah.
In za ka roƙa, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Annabi bai ce taimakon da bawa zai iya da taimakon da bawa ba zai iya ba. Kai ka ƙara wa manzon Allah daga aljihunka ka ciro.
Amma kai da
Manzo Allah shine mai jawami'ul kalmi, sai yasa bai ƙara ba. Kai kuma in ka ƙara mai kayi ƙarya, kayi wa manzo Allah ƙari, ka faɗa abin da Annabi bai ƙara ba. Kuma man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari.
Tabbas wannan man qala alayya malan aqul fa tabawwa maqadu.
To shine, to in ka yadda da haka, me yasa ka ƙara wa manzon Allah?
Ban ƙara komai ba.
Wallahi tallahi ka ƙara. Fasara hadisi a inni, a fasara mun wa idan sa anta fasayin billah, fasara.
Ai wannan
A'a, fassara mana, fassara mana.
Shin mai hankali da wanda ya san karatu ya san me
To ya haƙuri yanzu, ya haƙuri, ya haƙuri, Malam Usman. Malam Usman, kana ji na? Kana ji na? Daga ƙarshe tambaya ɗaya zan maka.
Na'am.
Ga wannan littafin, duk da ka ce da wayar da kake ake kiran ka shi kake kallo ba, da shi kake waya baka gani, amma gashi na ɗaga wa mutane. Ga wani malami ba wahabi, abin da yake faɗa kan Ibnu Taymiyya.
Me sunan littafin?
Ya ci Al-Uqudud Durriya.
Na Ibn Abdul Hadi.
Ibn Abdul Hadi. To barka ji me yake faɗa. Ya wahidad dunya alladhi bi ulumihi tadu fil islam kullu muwahhid, ya hada a abai an mustansir. Ya Ibn Taymiyya mai ɗauke nauye yayi wanda ya nemi taimakonsa. Ya kashi falgumma, ya Ibn Taymiyya mai yayi damuwa an mustanjidi, ga wanda ya nemi ya kawo mai ɗauki. Ya ɗari da shubhati an mutaraddidin, ya Ibn Taymiyya mai koran shubha ga wanda ya shiga kokonto. Ya dafi alfaqati an mustarfidi, ya Ibn Taymiyya mai yaye talauci ga wanda ya nemi a kawo mai gara. Wannan kasidar ya yi ta ne kuma bayan Ibn Taymiyya ya rasu. Kai ka ce annabin ya rasu ba neman taimakonsa, ga Ibn Taymiyya haka.
To yayi wannan kasidan. Yanzu tambayan da nake so ma ɗaya.
Shi Ibn Abdulhadi da ya faɗi wannan maganganun, Ibn Taymiyya ne ya ce ya faɗa ko kuma Ibn Taymiyya ne ya faɗa masa da kanshi ya faɗi wannan?
Kawai ni na kawo maka Littafin gidanku ne ko ma waye ya faɗa, me hukuncin
Wannan wannan maganan ko Ibn Abdul kaji ko ba Ibn Abdulhadi ba ko Ibn Taymiyya ne ya faɗa, wannan maganan kuskure ne. Kuma wannan tana Ibn Taymiyya ba zai faɗi wannan maganan ba. Ibn Abdulhadi ne na kanta wannan magana.
Idan an kawo Ibn al-Qayyim ya faɗi irin haka, shi kuma almajirin Ibn Taymiyya zaka yi. Ibn al-Qayyim ka yadda malamin ku ne?
Sosai ma.
To barin kawo maka, ya faɗa a cikin Alwabilus Sayyib, shafi na 48, ya ce: wa kunna idza ishtadda bina al-khawf, mun kasance idan tsoro ya tsananta a gare mu, wa sa'at nazununu, zace zace suka yi mana muni, wa daqat bina al-ardu, ƙasa ta yi mana kunci, atayina, sai mu zo gurin Ibnu Taymiyya. Fama huwa illa an narahu, daga zaran mun ga Ibnu Taymiyya, fa yazhabu zalika kulluhu, wannan abin duka sai ya tafi, wa yanqalibu inshirahan wa quwwatan wa yaqinan wa dumaninan, sai ya zamanto mun samu yalwan ƙirji, mun samu nutsuwa, mun samu ƙarfi, mun samu yaqini. In mun shiga Ya haƙuri, barin ƙara.
Abin da ke gwadawa.
Yace in mun shiga cikin kunci sai mu zo gurin Ibnu Taymiyya. Ina Billah da kai da Ibnu Qayyim, waye yafi sanin wani?
Abin da ke gwadawa. Ibn Taymiyya da ya faɗi, Ibn Qayyim.
Qayyim nace.
Ibn al-Qayyim da ya faɗi wannan magana yana faɗa ne akan abubuwan da ke faruwa na cutarwa da ake musu da abubuwan da ake musu. In suka zo za su samu tarihin cewa magabata wanda aka walakanta su ma, wanda bai su wannan ba komai komai ba ne.
Kai a ina samu wannan sharhi?
Za su samu wanda Za su samu nutsuwa da komai. Ka ɗauki maganganu tarihin manzon Allah, tarihin manzon Allah, ka ji mana, tarihin manzon Allah a garin Makka.
Wa kunna, fasara mun. Wa kunna.
Wa kunna, mun kasance.
Idza ishtadda bina al-khawf.
In tsoro ya zama ya mana tsananin, mun shiga cikin tsananin tsoro.
Wa sa'at minna zununu.
Kuma abubuwa ya riga mun shiga cikin kuncin idon mu har ya kai mun shiga wani irin rayuwa da Na ce da
muni. Yawa, wadaqat bina al-ardu.
Ƙasa ta mana kunci.
Atainahu.
Sai mu je mu same shi.
Yawa, wajen wa?
Wajen Ibn Taymiyya, yana raye.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
In suka je Yana raye.
Ya haƙuri, tsaya ka ji, zan baka magana, zan baka kai magana, zan baka kai magana. Ma'ana yanzu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ka kawo da wa idza sta'anta fasta'in billah, idan mutum yana raye ba sa aiki?
Suna aiki. Abin da ne akwai abin da shi zai iya yi, akwai abin da ɗan adam ba zai iya yi ba.
Cire su daga ciki.
Ka ji mana.
Tsaya ka ji.
Zai iya zai iya musu bayani.
Yanzu Tsaya ka ji, Malam Usman. Kace wa kunna idza ishtadda bina al-khawf, mun kasance in tsoro ya tsananta, ma'ana Ibnu Taymiyya shine mai yaye tsoro mai tsanani. Wa sa'at na zunun.
A'a, ba haka ba ne.
Zace zace suka yi.
Ba haka ba ne.
Ibnu Taymiyya ne mai yayewa. Wada
Zai iya kwantar musu da hankali, zai musu bayani. Sahabban manzon Allah, bari in faɗa ma wani abu ɗaya. Sahabban manzon Allah sukan zo ka ji mana.
Ya haƙuri.
Shi ne nake so ka tabbatar da wannan maganar da Ibn Qayyim ya faɗa.
Daidai ne.
Irin ta sahabbai suka je suka gaya manzon Allah cewa gashi gashi, ya ce musu to ya kasance mutane, ka ji mana.
Oh, yanzu shi ma Matsayin annabi kenan.
A'a, ka ji mana. Manzon Allah ya ce ya kasance wanda suka wuce kamun ku akan kawo mutum dan ya imani a sa shi a raba shi biyu. Wannan abubuwan duk da suke ciki na imani da sauran sai su ƙara jin nutsuwa da kwanciyar hankali. In tsanani ya faru, akwai wanda ya san ciwon Ibn Taymiyya, ya san tarihin manzon Allah, zai karanta musu abubuwan da sahabbai suka shiga kunci
To wannan sharhin da ka faɗa zai karanta musu tarihin sahabban, a ina zan ga sharhin?
Wannan.
A ina zan gani?
Wannan abun dole shi in ka karanto wannan magana dole ka zato shi aka kawo shi a cikin
A'a, yanzu wannan kana faɗan tunaninka ne ko kana faɗan wani littafi ne? A ina zan gani?
Ka duba littafin Rijal Fikiri fi Da'watul Islam na tarihin Ibn
A ciki zan ga wannan sharhin da kai yanzu?
Ka duba wannan magana za ka samu
Zan ga ya kawo wannan magana.
Eh, ya kawo tarihin malamin, ya kawo tarihin.
To ka ji.
Ibn
Ga Al-Abdul Faqir ila rahmati rabbih wa maghfiratihi Badruddin Hasan bin Mahmud An-Nahwi Al-Maradani, da ya tashi yaban Ibnu Taymiyya, ga abin da yake cewa, shi ma ɗaya ne daga cikin almajiran Ibnu Taymiyya. Ga abin da ya ce, kana ji na? Sai ya ce: nazalta, Ibnu Taymiyya, ka sauka, ala ahlil maqabiri, a bisa mutanen wannan makabartar, rahamatan, hala kaunika rahmatan, kana halin kasancewanka rahama, wa an qaztahum, Ibnu Taymiyya kai ka cece su. Kaga a lokacin ya ce ya sauka halin makabarta, kaga ya mutu kenan. Ibnu Taymiyya kai ka cece su min zulmatu zulmi, daga duhun zalunci da suke ciki, wazzama, daga duhun kishi da suke ciki. Saƙaƙa barukal wasamiyu, kaga da ma gwada maka ba a raye yake ba, sai ce kabarin ka shi ya shayar da fi kulli saratin, kowace safiya kabarin Ibnu Taymiyya shi yake shayar da kaburbura, sahaiba ridwanin bihin raudi wasima, yake shayar da su girgijen rahama.
Shi kuma wannan gashi Ibnu Taymiyya baya raye, shi kuma ya kenan?
Wannan maganan kai ma ka ce Ibn Taymiyya baya raye, muna da yaƙini wallahi in Ibn Taymiyya na raye ba zai daga masa wannan yabo.
Me hukuncin malamin da ya faɗa haka?
Wanda ya faɗa haka wannan kuskure ne.
Me hukuncin Abdulhadi da ya nakalto?
Shi da ya nakalto wannan maganar shi ma kuskure ne.
Me hukuncin Hamidul Faqi da ya yi taƙiƙin littafin, shi ma bai ce komai ba?
A wannan kuma shi ma ya yi kuskure a kai. In dai wannan magana da ka faɗa da dai haka kuskure ne, saboda su ba su ba mala'iku na ɗaya, su ba annaba bane, ba mala'iku bane za su yi kuskure.
Yanzu ka To shikenan, To barka ji, barka ji, kai haƙuri.
Ku a wajen ku shehunan ku ne ba su kuskure.
A'a, ya haƙuri, Ya haƙuri. Yanzu ka yadda kai yanzu kafi Hamidul Faqi fahimta, kafi Ibnu Abdulhadi fahimta, kafi wancan malamin fahimta. To ga wannan, ya haƙuri, tsaya, za mu ƙarasa. Yace: walakinnani abghi ridallahi khaliqi wa arju bihi ghufrana zallata muznibi wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan afuzu biha fil hashr min khatibihi alwabi. Ibnu Taymiyya shine na ajiye a mazaunin guziri na ranan tashin kiyama, da shi zan tsira. Wannan shi kuma me wannan magana?
Inji waye?
Me matsayin wannan magana?
Wannan maganan ma da ya faɗa kuskure ne.
Wannan wanda ya faɗi wannan maganan ya ce wa qad mudiha Sheikh rahimahullah bi qasaidin kasira fi hayati.
Yawa, to misali yanzu bari mu buga.
Warufiya, ya haƙuri, warufiya bi aksar min ha ba.
Ji mana. Ya ka dawo ka ji mana irin wannan maganganun da kake faɗa.
Barin karasa, ya haƙuri, na karasa zan baka dama ka rufe insha Allah, zan baka dama. Famin al qasaid allati mudiya biha qasidatu Najmuddin Ishaq bin Abi Bakar bin Alma at-Turki, shi yayi wannan qasida. Gashi abin da yake cewa: bi azmi taqiyuddin Ahmad tuttaqa surufu zamanin bil fawadihi mur'ibu. Da himma irin ta Ibnu Taymiyya, tuttaka ake neman tsari da surufu zamanin, duk wani bala'i na zamani.
Tuttaka, dawo baya, tuttaka, tuttaka.
Tuttaka, eh.
Ake neman ne.
ake Tsari, tsari.
Ake samun tsoron Allah.
Ba haka bane, kai haƙuri.
To tuttaka me ma'anar
Ba haka bane. Duk yanda kaga an ce maka attaqwa ake samun tsoron Allah, haka aka ce maka tuttaka. Daga in an ce attaqwa shine kiyayewa. Dama ya attaqwa ma'ananta a Larabci shine kiyaye abu, ka gane? Ba ana nufin tsoro da aka dinga ji a zuciyanka kaman ko tsoro ko ba haka ake nufi da takawa ba. In an ce tuttaka a Larabci, ma'ana zaka ce hazal amru waqani, wannan al'amarin ya kiyaye ni. Tuttaka ake kiyayewa.
Ba haka bane.
Kai ya haƙuri da Allah malam, kai haƙuri, wannan fannin mu ne.
Tuttaka ake samun tsoron Allah.
Tuttakawa yake samu. To shi kenan, to shikenan, in ka fassara haka, in ka ce tuttaka ana samun tsoron Allah, fassara mun surufu zamanin bil fawadihi mur'ibu, ya za a iya fassaro aka?
Ci gaba.
Sai ya ce to wa fil jadbi, in mun shiga cikin rashin ruwa, aljadbu kenan shine rashin ruwa, nastasqil gamama bi wajhihi, da Ibnu Taymiyya muke neman Allah ya shayar da mu ruwa. Fanus biya sai ya zama mun wayi gari fi raudin kanadihi muksubi, ko ina ya ɗauci yayi kore sha.
Ibn Taymiyyah na raye na yake faɗan?
Baya raye, bayan ya mutu.
A lokacin in yana raye, in yana raye aka yi amfani da shi a matsayinsa na jagora a yi addu'a a samu ruwa.
Bayan
Wannan ba
Idan shehi na yana raye, zan iya zuwa in ce Allah dan girman shehin nan nawa, Allah ka ba.
A ba haka ake ba.
A in yana raye nake tambaya.
Ji mana, ko shehin ka na raye, ko shi ma in ka je sai ka ce to muna amfani da shehin mu, ka roƙa mana ruwa Allah, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa, kamar yadda limamin yakan je yin sallah, ai liman na cewa na addu'a ne, ana cewa amin.
Shi Nan ba a raye yake faɗa ba, ya yake nan?
To wannan ba a raye ba, wannan kuma Ibn Taymiyyah ba ya tare da wannan magana.
A ya zaka ce ba?
Amma shehunan ku nawa ne ake A'a, bai raye ai.
Faɗa, ka ji, ka ji wa qad mudiya shek. Ka ji.
Kai fa kace Ibn Taymiyyah baya raye a lokacin.
Ko baya raye, ko baya raye, dan me zaka kore?
Wannan magana in ya faɗe shi baya raye, duk wannan magana in ya faɗe shi baya raye, ba za a Wannan maganan babu ita, babu ita wannan magana.
Hukuncin wannan magana? Me hukuncin wannan? Ya babu ita yake?
Babu, mu ba za mu yarda da wannan maganan ba.
To To ka ji, yace
In ma ya faɗe ta kuskure ne. Ka ji mana, shehunan ku ba ana magana cewa ba.
Ya haƙuri, zan ƙara sama, zan ƙara sama.
Nawa ne?
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Yace tamassak Abal Abbas biddini wa atasim bi hablil huda taqhar idaka wa taglib. In ka riƙe Ibnu Taymiyya zaka rinjaye abokan gabanka. Allah yake riƙe ko Ibnu Taymiyya?
A wannan magana shi ne, ai duk wannan magana kake kawowa, ina so ka fahimci wani abu ɗaya. Shin meye ne Ibn Taymiyyah aka faɗa yana raye wa'annan kalmomin ya yarda da su ko kuma yaya?
Yanzu wannan me
Duk wannan fa, amma shehunan ku da ake faɗa su suna raye, ake musu sujjada, ake roƙar su.
Barka ji ga na ƙarshe, barin kawo maka, barin kawo maka.
Ya kake tunani? Ai wannan muna magana.
Barin karasa sai in baka dama kai magana. Yace ainal mu'ini alal khutubi idza arat, ainal musa'idi inda faqdil mus'idi, aw ma da raman kuntu ta'rifu man kuntu ta'rifu qad mada li sabilihi fi danki lahadin musidi. To bari ka ji wanda ya faɗi wannan, malamin da ya faɗa, ka san ba irin ka ba ne, dan in kana da tauhidi da sanin kaza ya fi ka. Ga abin da suka ce: an shadana ash-shaykh al-imamu al-alimu al-fadilu al-kamilu awhadu darihi wa faridu asrihi imamul muhaqqiqina wa qudwatu immatil muhaddisina. Kaji jagoran malaman hadisi, Taqiyuddin Abu Sana Mahmud bin Ali bin Mahmud bin Muqbil bin Sulaiman bin Dawud ad-Daquqi al-muhaddith, malamin hadisi. Shi yake ga Ibn Taymiyya haka cewa bayan Ibn Taymiyya wa zai taimake mu? Bayan Ibn Musiba waye zai kawo mana?
Tambayar da nake so. Tambayar da nake so ma ɗaya.
Yanzu kai da wannan malamin hadisin da ya zo a littafin kuwa yafi wani? Ya haƙuri, ya haƙuri, kai da shi wa yafi wani?
Wannan maganan da ka kawo, a cikin kashi 1000 bai kai kashi 1 a kabuwan da suke cikin littattafan ku na Tijjaniya ba.
Kafin mu zo na littattafan mun, yanzu mu fara yi da na littafin kun yanzu wannan
Shi yasa a'a, wannan ni in wannan ya faɗa ma, ni ba na tare da wannan magana.
Ya baka tare da shi?
Ka gane ba na tare da shi.
Me matsayin malaman yanzu? Ya haƙuri, ya haƙuri, na ji kai baka tare da shi. Me matsayin malaman?
Wannan matsayin abin da suke kuskure ne.
A'a, ka ce shirka.
Kuskure ne wannan.
A'a, ka ce shirka yanda dai kake faɗa, ka ce shirka.
A'a, ba shirka ba ne, kuskure ne.
To mun gode, Allah ya saka ma da alheri. Kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari, Allah saka ma da alheri. Mun gode, Malam Usman. Ya sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce barka ne.
Barka ne, sanu ku da muke tare.
Kuna tare da Ishaq daga Saudiya.
To Malam Ishaq daga Saudiya, ahlan bikum.
Allah na sha Allah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya himma.
Eh. Alhamdulillah.
Ya himma.
Bismillah, alhamdulillah, Malam Ishaq.
To daman na bugo ne muku fatan alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, masha.
Alhamdulillah. Yan uwa, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wannan bawan Allah, wannan Imamu Shafi'i ya yi gaskiya, ya ce wai, ya ce Imamu Shafi'i ya ce wai ma na zatu ko aliman illa ghalabtuhu wa ma na zatu jahilan illa ghalabani. To wannan shine, Allah ya kiyaye. Salamu alaikum. To yan uwa, a yi haƙuri, a zan yi taliki. Wannan bawan Allah ya riƙe mu sosai. Wato waɗannan mutanen ba sa tsoron Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da muke tare?
Tana magana da ɗan uwanka Usman da Sadan Sufi daga garin Ibadan.
To barka dai, alhamdulillah.
Ina gajiya, ya hidima kuma ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah, alhamdulillah.
To alhamdulillah, ina bibiyar ka wannan kan program ɗin tun da ka fara shi.
To Allah ya saka wa mun.
Kuma ina buƙatar da Allah a mun yi magana mintoci kaɗan.
To a mintoci sai dai ko minti 1 ko 2 haka, saboda dare yayi. Insha To insha Allah.
To minti 2. Abin da ba su amince da shi ba, ba su amince da cewar an kama Baffa Hotoro ba. Ba su amince da cewar an kama Baffa Hotoro ba.
Eh, gaskiya ne, kaman an ce wai sun ce yana Saudiya.
Ƙarya ne.
To.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda muka yi sanadiyar aka kama Baffa Hotoro.
To masha Allah.
Ƙarya ne.
Na'am.
Ragowa abin da yake faruwa kawai an samu munafunci ne daga su ma'aikatan.
Haka.
Saboda tun a ranar da aka kai shi da suka rubuta invite ba arrest ba. Tun daga nan muka gane cewa za a yi munafunci.
Haka ne. Na.
Sannan magana na ta gaba kuma, babu amana tsakanin Baffa Hoto da shi da wannan ɗan uwan nasa.
To.
Saboda ya gudu ya bar shi a cikin bala'i.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma duk inda Baffa Hoto ya je ya dawo, ana nan ana jiran shi. Ko ina zai je ya dawo.
Amma me gaskiyan ya sa ihrami ga sha mota wai ya nuna yana Makka?
Ƙarya yake. Zai iya yiwuwa tsohon bidiyo ne wannan.
Zai iya yiwuwa ya yi a wani waje ne
Bai nuno ko ina ba, kawai a cikin motan aka gan shi.
Zai iya yiwuwa a wani guri. Ta aka maka Allah, mutumin da aka yake garin nan shi jiya yana cikin Najeriya jiya, har yau shi je Saudiyyar da ya samu motar da yake tukawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan magana ƙarya ce, ba a kama Baffa Hotoro ba, ƙarya ne. An kama Baffa Hotoro, sun gaisa shi ne kawai ya gudu.
To Allah ya kyauta.
Kamar yadda ikan na gudu Kaduna, aka kamo shi a tsakanin daji da Kaduna, a daji aka kama shi.
Shi waye?
Shi Baffa Hotoro. Ai wani ɗan gidan gona suka je suka laɓe a daji, Kaduna kenan. To wannan shine abin da kaɗan daga cikin abubuwan da suka
Mun gode da wannan istifsarin.
Sannan kuma sai duk wani ba wahabi da zai zo ya ce maka wannan tafiyar maganar da aka faɗa baya kan ta, ƙarya ike yi.
Gaskiya ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sun fi ɗan shi'a taqiya.
Sun fi su, wallahi gaskiya ne.
Sun fi ɗan shi'a taqiya. Na rantse da Allah, babu wani ba wahabi da yake ganin girman manzon Allah, ƙarya suke.
Gaskiya ne.
Saboda shi wannan da kuka gama magana da shi yanzu ya yi wata magana tukka da warwara. Ya ce shi baya kan wannan.
Ai da yawa kuma ya dage, alhali shi ba malami ba, amma ya dage shi malami ne.
Ya ce wai shi bai yadda da wannan maganar ba. Kuma idan ka duba asalin irin waɗannan zantukan, bai kafiran maka su suke gaya manzon Allah irin waɗannan maganganun.
Biya.
Gara su fito su kafirci, in kafirci za su yi, su daina taɓa mana manzon Allah kawai.
Gaskiya ne.
Ba ruwan kowa da su, su fito su bo su cancin su, amma su ƙyale mana manzon Allah.
Gaskiya ne.
Allah ko kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ubangiji ya fara muku ɗaukaka da farma
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ƙwarai, mun gode sosai. To yan uwa, dala dan ya haƙuri, zan dan kashe kira, a yi haƙuri saboda zan yi taliki sai mu tashi. A na farko ina so zan yi taliki a wannan bawan Allah da ya kira. Wa biya abin tausayi, abin dariya. Ya ce wai mai bambancin sana da haddasana? Wato ya dan je islamiyyansa ne bawan Allah, sai yake nema ya ajiye mana karatun islamiyyansa na hadisi a nan. To ala iyalin kayi ƙoƙari, a Allah ya saka maka da alheri, Malam Usman daga Bauchi, kamar yadda ka faɗa kace sunanka kenan. Kayi ƙoƙari daidai gwargwado, sai dai kuma ka faɗi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da in ka tambaye su ba su da ansa kan batun cewa neman taimako. Ku duba yadda ya dinga kauce-kauce. A ce mai annabi ya ce kaza, ga hadisi a kawo, ya yi tawili. A ƙara kawo wannan hadisin ya juyar ya ce ba haka ba. A ƙara kawo wannan hadisin ya juyar ya ce ba haka ba. Shi kuma in an ce ya karanto nashi hadisin baya iya karantawa. Bawan Allah miskini baya iya karantawa, baya iya karantawa miskini. To ala halin daga ƙarshe sai na bar mai batun hadisi, na kawo maganan Ibn al-Qayyim yanda suka ce in sun shiga bala'i, sun shiga cikin kunci, suna zuwa gurin Ibn Taymiyya. Yayi ta ƙarya wai an ce an yi sharhin maganan a kaza, an ce an yi sharhin maganan a kaza, ya gudu. Na ɗauko alƙududuriya na karanto mai baituka, Ibn Taymiyya ne me yayi talauci, me kaza, me kaza. Yace a'a, Ibn Taymiyya bai yadda ba. Nace naji bai yadda ba, me matsayin malamin da ya faɗa haka? Me matsayin Abdul Hadi da ya rubuta? Me matsayin Hamidul Faqi da ya ta'aliki? Ya bangaje su gaba ɗaya, ya ce duk sun yi kuskure. Na ƙara kawo wani malamai ma duka ya bangaje su, ya ce sun yi kuskure. Me ma'anansa cewa kun ga ya faɗa, sun faɗa da bakin su, shin idan mutum yana raye zaka iya neman taimakon sa? Ya ce eh. Yanzu zan iya zuwa wajen shehi na yana raye in ce mai Allah ina tawassuli da shehin nan nawa da yake raye? Ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Alhali ga hadisin Bukhari kuma wanda Sayyidina Umar ya yi tawassuli da annabi, ya yi tawassuli da baffan manzo Allah, bai ce tawassuli da addu'an su ba. Ya ce a annaba ya riga ya rasu, ba za a yi tawassuli da shi ba. Al-Abbasu kuma yana raye, sai sa aka yi tawassuli da shi. To ashe idan an yi tawassuli da rayayye, ni ma zan iya yi da rayayye shehi na. Ya ce a ba za a yi ba. Me hukuncin waɗannan? Ya ce sun yi kuskure. Shi kuma waɗancan namu sai ya ce a sun yi shirka. Na wasu shirka, naka kuskure. To jama'ar annabi, ina za a kai wannan? Ina za a kai wannan? Balan bawahabi a nan sai da na kawo mai hadisi ɗaya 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 sun fi guda biyar. Ga hadisin shafa'a da aka kawo kalmar istaghathu bi adama, wai ai dan suna nan ne. Ma'ana in suna nan, in shirka ne, meye hukuncin tawassuli? Shirka. Amma in mutum yana nan kai tawassuli da shi, in yana kallon ka, wannan ba shirka ba ne. Wannan wani irin fikira ne wahabiya suke da shi? So kuma ga wani dan uwa yanzu da muka samu yanda yake faɗa, ya ce har da shi aka kama su Baffa Hotoro ɗin, amma kun ga yadda suka ba su gudumawa suka gudu. So ala ayi halin dai wahabiya mu muna faɗa a ji tsoron Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin kin ku ba ne, manzo Allah abin son ku ne. Musamman yadda kuka yi ta ba 'yan uwanku gudumawa da nuna cewa ku kuna ganin bai isa taɓa su ba, sai dai manzo Allah ya kasa, 'yan uwanku su yi sama. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsari, Allah ya kiyaye, Allah ya tsari. Dr. Jaki anan kun zo kun bashi gudumawa kun tafi, amma muna gaya muku da albarkan Annabi ba zai sha ba, da albarkan Annabi ba zai sha ba, saboda bai tuba ba, israri yake akan magana. Kuma alhamdulillah an samu wasu daga cikin malaman izalan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun kai mutum kusan biyar wanda ni na gani sun fito sun yi mai raddi, sun nuna abin da ya faɗa ba daidai ba ne, sun nuna abin da ya faɗa wannan raina manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga wajensa waɗannan yaran suka koya, su Dauda Hotoro, daga wajensa suka koya, suka tafi Kano, suka je suka yi abin da za su yi. Gwamnatin Kano ta kama su za ta murkushe su, amma aka samu haɗin bakin wasu maha'inta, suka haɗa baki da jami'an tsaro, aka san yadda za a yi aka sake su. Ana neman a lalatar da magana. So mu dai muna kira ga mutanen Kano cewa wannan abubuwan, in ma misali jami'an tsaro su sun sake su, ai kuna da akwai kotu, akwai sauran gurare da za a iya zuwa aje a kai karan su, aje a kai karan su, kamar abin da mu ma za mu yi kenan akan Dr. Jaki. Ka kaddara gwamnati bata masa komai ba, gwamnati ta ce ta cire hannunta, ba laifi. Mu muna da yanda za mu yi, za mu ɗauki wannan maganar ya yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za mu kai shi kotu. Kotu ba ta ƙarƙashin gwamnati, kotu ta ita kanta tana hukunta gwamnatin ma, ballantana kuma wani. Insha Allah akwai hanyoyin doka da dokoki suka tanada waɗanda za a hukunta duk wanda ya ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wahabiya a kiyaye, a kiyaye, kuma Allah ya ba mu dacewa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai kun ji wannan bawan Allah, shi kuma Malam Usman ya ce ko kowa ne. Ina ba da shawara a je a ƙara karatu dan Allah, a je a ƙara karatu, a je a ƙara karatu, a je a ƙara karatu. Wahabiya gaba ɗaya ina ba da shawara da mu da ku duka mu je mu ƙara karatu. Allah ya taimake mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya qadir bi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.